أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Kuma shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda muke haɗuwa da mu da ku masu kallo da kuma saurare wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya yawaita mana ire-irensu ya kuma albarkaci dukiyarsa.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan shiri na majalisin malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma, wasunsu daga nesa, wasunsu kuma muna zaune da su a wannan cikin gari namu na Kaduna, waɗanda sukan zo su ba da gudunmuwarsu ɓangaren karantar da al'umma, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar addininmu na musulunci. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da gayyatar da muke ba su, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sanya a cikin ayyukansu na alkhairi, ya sanya a mizaninsu.
Amin ya Rahman.
Kamar kullum, yau ma Alhamis 3 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 29 ga watan Satumba a kalanda ta miladiya 2022. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi mu ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. Alhamdulillahi, a yau muna da baƙuwar malama wacce kuma za ta gabatar da wannan majalisi na mata. Kamar yadda mai kallo da saurare ya sani, dukkan Alhamis na ƙarshen wata akan ware shi ne saboda mata su zo su gabatar da wannan shiri na majalisi, a inda mai gabatarwa take kasancewa mace, sannan kuma ta gayyato mana malama mace wacce ita ma takan zo ta karantar da mu. Amma kwana biyu ba a ji wannan darasi na mata ba saboda abin da ya faru na rasa ‘yar uwa kuma malamanmu, Malama Rabi'atu Sufyan, Allah ta'ala ya ji kanta da rahama.
Amin ya Rahman.
Alhamdulillahi, a yau za mu ci gaba da ba su wannan damar da wannan gidan talabijin mai albarka ya ba su na yin amfani da ita kowace Alhamis na ƙarshen wata wajen gabatar da darasi nasu na musamman. Ina mai amfani da wannan dama in gabatar da Malama Aishatu Musa Umar, wacce insha Allahu ta'ala ita ce za ta ci gaba da gabatar da wannan majalisi na mata a kowace Alhamis na ƙarshen wata, in dai ba wata larura aka samu ba, ko na rashin lafiya ko na tafiya. Wannan shi ne tsari insha Allah ta'ala. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma zan yi amfani da wannan dama wajen gabatar da ita malamar, ta gabatar da malamar da ta gayyato mana, sannan kuma ta gabatar da maudu'in da suka zaɓan mana don su yi mana karatu a kai. Malama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna jaddada miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da gabatar da ci gaban wannan shiri mai albarka na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda yake gabatar da wannan shiri na majalisin malamai na mata, wanda yake zuwa muku duk alkamis ɗin ƙarshen mako, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe ke ɗaukar ɗawainiyar kawo maku, wanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi. Alhamdulillah, sunana Aisha Musa Umar, kamar yadda shugabana Malam Abdulrahman ya gabatar da ni, ni ce kuma zan gaji malamata, wato Malama Rabi'atu Ahmad Sufyan, wanda Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa. Da wannan muke malama addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan malama da rahma, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mata kurakuranta, ayyukan da malama ta yi na alkhairi Allah ya sanya shi cikin mizanin hasanat ɗinta, kurakuran da malama ta yi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Allah subhanahu wata'ala ya sa Aljannatul firdaus ta zama makomarta, tare da mamanmu Malama Mariya Baba Ahmad, ita ma muna mata addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa Jannatul Firdaus ta zama makomarsu.
Amin. Amin ya Rahman.
Wanda ni ɗin ni ce zan gaji kujerar malama, wanda malama da ita Malama Rabi'atu Sufyan da Malama Mariya Baba Ahmad, wanda sun yi gwagwarmaya wurin yaɗa addinin musulunci akan wannan kujera wacce nake zaune, har ma da addinin musulunci gaba ɗaya, wanda gani kuma a yau ni yar ƙaramar su, yar ɗalibar su, su, wanda ni ce zan ci gaba da jagorancin wannan shirin. Nike roƙo Allah subhanahu wata'ala ya bani ikon kwatanta abin da su malama suka yi, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikhlasi, Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu.
Amin.
Alhamdulillah, kamar yadda malam ya gabatar, yau muna tare ne da Malama Khadija Bintu Abdulrahman, wadda ake mata laƙabi da Ummu Shuhada. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, ahlan wa sahlan wa marhaban biki.
Ahlan Ahmad, ahlan wa
To alhamdulillah, kamar yadda masu kallo da sauraro suke kallo, Malama Khadija Ummu Shuhada ba baƙuwa bace a cikin wannan shirin, domin tun mamanmu Malama Mariya tana da rai, malama ta sha zuwa cikin wannan gida namu mai albarka, a wannan majalisi namu mai albarka, tana gabatar da karatu, har ya kai ga ita kanta malamanmu ita ma tana gayyato Malama Khadija Abdulrahman ta zo ta ba da gudunmuwa cikin ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bata. To yau ma ga malama ta sake dawowa. Malama za ta yi mana karatu ne akan maudu'in mu na yau, shine kishi a mahanga ta shari'a. Kishi a mahanga ta shari'ar musulunci. Alhamdulillah, abin da ya sa muka hasashen kawo wannan maudu'i shine sakamakon yadda gidajen auratayyan mu ta mu musulmi suka taɓarɓare saboda kishi, abin da kila bai kai ya kawo ba ai kishi akan shi. To dalilin kenan da ya sa muka ga dacewar wannan maudu'in mu kira malama ta mana wannan maudu'i. Kuma idan muka ce kishi, kishi kalma ce mai faɗi, wanda akwai kishi na addini, wanda shi ma idan aka ce za a ba da dama shi ma wani maudu'i ne na daban, akwai kishi na ƙasa, akwai kishi da sauransu. To amma masu kallon mu da sauraron mu, wannan maudu'i namu zai keɓanta ne akan kishi na zamantakewar aure. Wannan shine maudu'in da malama za ta tattauna akan shi. Malama, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلواته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwana ma'aikatan wannan kafa mai albarka, ina mana gaisuwa da masu kallonmu da sauraro, gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwar waɗanda suka kurɓi sunna, suka shinshine ta, suka kwankwaɗe ta, gaisuwar 'yan aljanna a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ga Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai da ya dasa kafaɗunmu a wannan lokaci mai albarka, a gida mai albarka, a addini mai albarka, a gaban wannan kamara tamu mai albarka, tare da wannan 'yar uwa tawa mai albarka wadda ta karɓi wannan shiri mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala da ni da ku masu sauraro da ma'aikatan wannan gida gaba ɗayan mu, Allah ya mana albarka. To malama, kin kawo maudu'i.
Amin. Na'am.
Wannan maudu'i, mu daki kanmu, mu ba kanmu haƙuri, kuma mu ba kanmu shawarwari, sunan maudu'i kenan na yau.
To masha Allah malama.
Abin da ake nufi da kishi shine alghira, wasu malaman suna ce mai alghaira. A larabce ana kiran shi kishi.
Masha Allah.
Sai dai kishi ya kasu gida biyu ne, malama. Akwai kishi wanda addinin Musulunci ya shar'anta a yi shi, Allah subhanahu ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna son wannan kishi.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Sannan akwai kuma kishi wanda shari'a bata yadda a yi ba saboda muninsa har ya kai daga mummunan zato wanda Allah subhanahu ta'ala yake kyama a cikin wannan kishin.
Na'am.
Kishin da Allah subhanahu ta'ala ya halalta a yi kishi na zamantakewar auratayya. Kafin in ce komai, bari in kawo kissan na Asma'u bintu Abubakar Siddiq.
Na'am.
Ɗiya ce, ƙauna ce ga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Na'am.
Sannan mijinta Zubair bin al-Awwam, yayar manzon Allah ita ta haife shi.
Allahu
Kinga akwai dangantaka kenan a zamantakewar ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wata rana tana tafiya sai ta ɗauki abu haka ta ɗora kanta tana tafiya. Annabi yana kan taguwa. Annaka ita ce taguwa. So annabin rahama sai ya hango Asma. Sai nufin ya taimake ta tun da shi yana kan taguwan nan. Sannan kuma ga kaya mai nauyi. Sannan ga rana tana tafiya ƙasa. Sai kira naƙar da ah ah. Kalma ce ta Larabawa wajen tsaida taguwa. Idan ana so a taimaki wani ko kuma kai kana so ka taimaki kanka wajen sauka da sauransu.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai kira Asma'u bintu Zubair, zaujatu Zubair bin Awwam.
Allahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai ke ce mata ta zo ya taimake ta, ta hau bayan shi, ya kai ta inda zai kai ta sai ya wuce.
Na'am.
Nan take Asma'u bintu Abubakar Siddiq sai ta tuna da mijinta fa Zubair bin Awwam yana da tsananin kishi. Saboda haka sai ta ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan taguwar saboda kare mutuncinta da martabarta, duba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya nemi ya taimaka mata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan taimako na kishi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya taimaki Asma'u, taimako ne na halal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan shi ma Zubair bin al-Awwam shi ma kishi ne yake yi na matar shi na halal.
Na'am.
To a wannan wurin za mu gane cewa idan annabin rahama ya taimaki Asma'u bintu Abubakar, na farko dai ƙaunar matarsa ce.
Na'am.
Na biyu, mijinta sahabinsa ne, yana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku, akwai dangantaka sosai tsakanin Zubair bin al-Awwam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan yayar manzon Allah ita ce ta haife sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na huɗu, gashi karan kanshi annabinta ne.
Na'am. Allahu akbar.
Annabi ne na al'umma gabaki ɗaya, shugaba ne na al'umma gabaki ɗaya.
Na'am.
Amma saboda wannan kishin ya halatta domin ta kare martabar aurenta, sai bata bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wajen bin annabin rahama, ya rage mata hanya, a haka ta tafi.
Sallallahu sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine kishi na halal. Abin da ake nufi da kishi a mahanga ta shari'a shine kiyaye dokokin Allah ta auratayya, kar a saba ma Allah dan a faranta ma wani wanda ba Muharram ba ko kuma Muharram, matuƙar ka lura da cewa wannan mijin naka yana da kishi.
Na'am.
Duba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin wani sahabbai ana kiran shi Sa'ad. Wata rana sai yake cewa idan ya haɗu da wani tare da matar shi, ya ce wallahi zan sara takobi in felle mishi kai.
Allahu akbar.
So wannan magana an tattauna ta zamanin manzon Allah. Har aka tafi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan matsala.
Na'am.
Sannan rahama yake cewa ata'jabuna an Sa'ad? Shin kuna mamakin kalmar da Sa'ad ya faɗa cewa zai zara takobi ya fille ma duk wanda ya gan shi da matar shi kai?
Sai annabin rahama ya ce wallahi na fi Sa'ad kishi.
Allahu akbar. Duk da wannan abun nashi.
Duk da wannan abun, Sa'ad zai iya zara takobi ya yanke ma duk wanda ya gani da matar shi wuya.
Allahu akbar.
A kishin Sa'ad bai so kowa ya raɓu matar shi saboda tsananin ƙaunar da yake mata. Na biyu, kar a ganta a siffanta ta da wani abu na so wani namiji ya kalle ta. Na uku, sa'annan bai yadda ta wani furuci wani namiji ya ji muryarta ba. Wannan shine kishi na sunna.
Haka.
Sai annabin rahama bayan an kai tattaunawar gabansa sai ke cewa ata'jabuna an Sa'ad? Shin kuna mamakin kalmar da Sa'ad ya faɗa cewa zai iya fille mai kai? Ya ce wallahi na fi shi kishi.
Allahu akbar.
Ya ce kuma Allah ya fi ni kishi.
Allahu akbar.
Kun ga wannan kishi ne ta shari'a. Idan annabin rahama yana kishin matansa, duba da cewa ba a yadda annabin rahama bayan wafatinsa ba ma a gaji matansa ta hanyar auratayya. To Allah ya fi tsananin kishi bisa ga wanda zai yi tarayya da shi a cikin bauta.
Allahu akbar.
Ina fata malama ta fahimta.
Na'am.
Wannan shine kishi na halal wanda Allah subhanahu wata'ala ya halalta. Alqadi Iyad wani alƙali ne shi ma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haza khasul lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan an keɓanta kishi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lura da cewa ya fi kowane bawa a cikin bayi waɗanda suke duniya kishi. Amma wannan an keɓance kishin shi ne wajen mallakar kishin. Baya saurin fushi na nuna kishin matan shi ƙarara a ko'ina. Yakan yi bincike kuma ya natsu don ya tabbatar da cewa shin kaza ya faru ko kaza bai faru ba. Yana kiyayewa. Sannan kishi na biyu da Allah subhanahu wata'ala yake so, wannan muna magana ne akan kishi na shari'a wanda Allah yake so. Kafin mu zo kuma kishi na shari'a wanda Allah subhanahu wata'ala da manzansa suke kyamar wannan kishin. Wata rana Aisha Ibnatu Abubakar Siddiq, duba da cewa duk duniya annabin rahama ya fi ƙaunarta, takan yi kirari wa matan manzon Allah ma.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana sai ta zo wa annabin rahama da wata matsala. Ta ce ya Rasulallah, gonaki ne waɗannan guda biyu. Ta ce wannan gonar luf take, kuma ciyayin da ke ciki sun samu wadataccen ruwa. Sa'annan sun fito koraye shar. Ta ce kuma babu wani mai kiwo da ya taɓa raɓarta domin ya ci albarkacinta. Sai ta ce wannan kuma gonar babbar gona ce.
Na'am.
Amma duk wani mai kiwo idan ya zo wucewa sai ya ci amfanin wannan gonar.
Na'am.
So ya Rasulallah, me yasa Aisha take ce mai ya Rasulallah? Saboda girmama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai take ce mishi idan aka ce ka zaɓi cikin waɗannan gonakin guda biyu wacce ce taka a ciki? Sai ce gonar da ta yi luf kuma ta samu yabanya, sannan ciyayin da ke ciki suka zama kore, sannan babu wani makiyayi da ya taɓa cin albarkacinta.
Na'am. Na'am.
Sai Aisha ta ce ni kenan tsakanin matanka.
Allahu
Ta ce amma kaga waccan gonar da duk wani makiyayi yake zuwa ya ci albarkarta kuma duk girmanta, ta ce sauran matanka ke da su, don ni kaɗai ce budurwa a cikin matanka, sauran matan ko zawarawa ne. Wannan kalma ne na kishi Aisha take faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ɓanta da wannan maganar a matsayin kishi.
Allahu akbar.
Kishi na biyu.
Kenan malama ya halatta a ce mace ta alfahari da abin da take da shi a wurin mijinta?
Kwarai da gaske. Domin Aisha ta ce ina alfahari da abubuwa guda 5 zuwa 6 tare da manzon Allah.
Na'am.
Ta ce abu na farko, annabin rahama ya faɗa cewa duk duniya a cikin mata ya fi sona.
Na'am.
Ta ce na biyu, aminin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce mahaifina ne.
Allahu akbar.
Ta ce na uku kuma ni kaɗai ce budurwa a matansa.
Allahu akbar.
Ta ce na huɗu kuma, ta ce annabin rahama a ɗakinsa aka yi, a ɗakina aka yi jinyarsa.
Na'am.
Na biyar a ɗakina ya rasu, na shida kuma a ɗakina aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ina alfahari da waɗannan kalmomi. Kin ga mace ta yi alfahari da mijinta ko a gaban kishiya ne bai ɓaci ba. Na daga cikin kishin Nana Aisha shine Sauda ta dafa abinci, domin a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda kowace ta ƙware. Wannan ta ƙware wajen ibada.
Na'am.
Wannan ƙarancin shekaru gare ta, ga yanga ga kyau, ga kuma Karanci ga ta karama, ga soyayya da miji ke mata, ita ce Aisha.
Ƙarancin shekaru. Na'am.
Wannan kuma cikin matan manzon Allah akwai ta iya kirsa, ta iya bi da miji, ta bi wannan hanya, ta bi wannan hanya. Kowa na gogoriyo ne, yana neman ina ne zai samu mafita dan annabi ya ɗaga darajarsa.
Na'am.
To a cikin wa'annan, Sauda ta fi kowa ƙwarewa a abinci. Ya kasance idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sauda ta kawo abinci baya ragewa.
Allah.
To ashe Aisha na lura da haka. Wata rana Aisha sai ta fito ta ɗauki kis, ma'ana akushi za mu ce ko tangaran, wani abu ne wanda yake fashewa idan ya faɗi ƙasa. Aisha sai ta ɗauki wannan tangaran ɗin sai ta fasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ta, ya ce, Aisha, ya ce, me yasa kika fasa mata tangaran? Ta ce, na lura duk ranar girkin Sauda baka rage abincinta. Malamai suka yi ma girkin Sauda laƙami da sama mai ƙasa mai tsakiya sarautar Allah.
Allahu akbar.
So in annabi baya rage abincinta, Aisha ta yi wannan kishin. Kin ga wannan kishi kishi ne na halal. Ba muna kishin da Allah subhanahu wataala yake so da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, sai na shiga cikin jeranki na mayar mata da irin abin da kika fasa mata.
Na'am.
To irin wannan tama Ummu Salama, tama Zainab bintu Jahash duka, saboda ita ta fi so a ce ai ita ce gaba wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alaihi
Duba da wata rana Annabi Rahama yana ɗakin Zainab.
Na'am.
Kullum idan gari ya waye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fita.
Na'am.
Sai leƙa kowane ɗaki ya ga wannan ya ta tashi, wannan ya ta tashi, wannan ya ta tashi. Bambanci da mazan mu na yanzu, in suka yi sabon aure to kafin ka gansu sai 11 ko 12 rana yayi. To shi Annabi Rahama saboda kiyaye dokokin Allah, idan gari ya waye sai fita.
Na'am.
Sai shiga ɗakin wannan, shiga ɗakin wannan, shiga ɗakin wannan.
Na'am.
So in ya shiga ɗakin Zainab sai a ga mintuna da yake yi a ɗakin matansa ya fi daɗewa a wannan ɗakin.
Na'am.
Abin ya damu Aisha. Ba wai bai damu sauran mata ba ne, amma saboda tsananin kishi irin na takwararki, sai abin ya dame ta, sai ta tara matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, wa ba ku lura idan annabin rahama yana ɗakin Zainab ya fi daɗewa ba ne? Suka ce mun lura. Ta ce, to ku bari ni zan yi maganin shi. Annabin rahama ya gama da Zainab ya fito. Ya fara magana sai Aisha ta dakatar da shi, ta ce bakinka yana warin tafarnuwa. Shi annabi bai ci tafarnuwa ba. Kuma shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba zai faɗi abin da san rai ne gare shi ba, sai abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara mai cewa ya faɗa zai faɗa.
Na'am.
Sai yake cewa a'a, ai ba tafarnuwa na ci ba, zuma na sha a ɗakin Zainab. So sai matan manzo Allah suka samu satar ansa.
Allahu akbar.
Cewa dama idan manzo Allah ya shiga ɗakin Zainab, ai har wani wurin zama take bashi ta tarere shi har ta ka zuma ta bashi.
Allahu akbar.
To da gari ya waye, ya shiga ɗakin sauran matan sai tarar da kowanne an aje mishi abin ɗanɗano.
Allahu
Kun ga wannan wani kishi ne mai kyau. Kuma kishi ne wanda idan mijina ya shiga ɗakin wacce yana daɗewa don ya ɗanɗana nata, to ani ma zan so ya ɗanɗana nawa. Kamar ke ce ki yi abinci, ya ce yau yaji ta yi yayi yawa, ko kuma ya ɗiba abincin ya ci kaɗan ya kasa cinyewa. Ma dama kin san cewa wannan mijin naki yana jin yunwa. Lalle akwai question mark, alamar tambaya kenan a ciki.
Haka.
To bayan nan da ya shiga ɗakin Aisha sai tarar da abin da ta aje ya fi na sauran matan. So wannan kishi ne halattacce wanda Allah subhanahu ta'ala yake halitta ɗiya mace da shi, kamar yadda yake halitta ɗa namiji shi ma da kishi.
To malama, a nan ya halatta kamar misali a ce mace tana da kishiya, ta ga tana wani abu wanda mijin ya raja'a a kanta, ita kuma ta riƙa bibiyar ta, ta gane me take yi mijin yake abin nan, ita ma ta kwaikwaye ta?
Shi yasa duk nasihar da za mu yi mu mata, ba mu cewa ai ga malama koye ta, ga matar gwamna kwaikwaye ta, ga matar shugaban ƙasa kwaikwaye ta, cewa za mu yi koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda tun a duniya suka samu certificate da shiga gidan aljanna, da su zaki koyi.
Allahu akbar.
Misali, wannan wani abu ne wanda na sha faɗa malama. Idan Aisha za ta fito ta ce ban taɓa kishi da wata mata a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda nake kishin Khadija ba.
Allahu akbar.
Ya zama wata rana wata mata baka ana kiranta Imra'atun Sauda, kamar yadda tarihin ya zo. Wata bakar mata ta zo ta yi sallama. Sai annabin rahama ya miƙe ya tarbe ta.
Na'am.
Sai Aisha take cewa ya na ga kana sauri kana girmama wannan bakar matar bayan Allah subhanahu ta'ala ya maka Baiwa da mata kala-kala.
Allahu
Sai annabin rahama ya kalli Aisha ya ce, kin ga wannan matar da kike gani, ta daɗe tana kuka bayan wafatin Nana Khadija, kuma mutumiyar Khadija ce.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To duba da wannan, Aisha ta taɓa yin baƙuwa. Baƙuwar ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabiyar yayi maza ya tarbe ta, Aisha bata san matar ba.
Na'am.
Sai ta ga yayi maraba da ita, ya kawo ta ya aje ta wurin zama.
Na'am.
Ya ɗibo abinci da abin sha ya bata. Sannan ya zauna ya fira da ita malama. Farin jakada Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a. Da za ta tafi sai annabi rahama da kanshi sai ya raka ta. Wannan shine nake so in baki amsar tambayar da kika yi.
Na'am.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai Aisha ta miƙe ta ce, ya Rasulullah, yau naka ka girmama wata mata fiye da sauran mata waɗanda ba matanka ba. Shi bai matsayin matan na aurenka? Annabi rahama ya kalle ta ya ce, ƙawar Khadija ce lokacin tana raye.
Allahu Akbar.
Tana ɗaya daga cikin matan da Khadija ke girmamawa. Shi yasa yau na zauna na fira da ita domin in ɗebe mata kewar Khadija.
Allahu Akbar.
To kin san idan mace ta so kishi, mu har riƙe ƙugu muke mu ci ɗan mara. Sai Aisha ta ce, haba ya Rasulullah, ya kai kenan kullum tunaninka wata tsohuwa wadda ƙashinta ya ruɓe a rami?
Allahu Akbar.
Bayan Allah ya maka canjin yarinya kamar ne tana yanga tana juyi, ga ta yar ja, ga ta ƙaramar yarinya, ga ta diyar amininsa, ga ta wadda ya fi soyuwa a rayuwar shi. Ta ce Allah ya maka canjin yarinya kamar ni, amma kullum tunanin ka Khadija. Sannan rahama ya kalle ta ce, Aisha, ya ce wallahi har yanzu da kike tsaye a gabana Allah bai mun canji da Khadija ba.
Allahu Akbar.
Sai ɗauko halayen Khadija.
Allahu
Wannan shine mahallin shahid na tabbai da kika mun.
Na'am.
Sai ce Khadija amanat bi hina kafaran nas wa saddaqatni id kadhabani nas wa watatni bi maliha id haramani nas wa razaqani Allahu alwalada minha duna ghairiha.
Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar.
Yace Khadija da kike gani ita ce matar da ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mani. Yace Khadija ita ce matar da ta gazgata ni a lokacin da mutane suka karyata ni.
Allahu Akbar.
Khadija ita ce matar da ta wadata ni da dukiyarta a lokacin da mutane suka muruwa dukiya.
Allahu Akbar.
Khadija ita ce uwar ‘'ya'yana.
Allahu A gaban Allahu Akbar.
A gaban wa? A gaban Aisha. Aisha sai ta shiru. Sai Annabi Rahama ya ce, ai ban gama ba.
Allahu Akbar.
Ya ce wata rana Khadija na rayu. Ya ce sai ta taho, za ta taho da wani abu, kafin iso wata sai Allah ya mu wahayi.
Allahu Akbar.
Waye Ruhul Amin? Mala'ika Jibril. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa wurin Nabiyyur Rahma ya faɗa mishi ga Khadija nan za ta iso wurin shi yanzu.
Allahu Akbar.
Hadhihi Khadija qad atatka ina'un fihi ta'amun aw sharab. Ga Khadija nan za ta zo yanzu wurinka. Idan ta zo za ta zo maka da wani abinci. A cikin abin ƙwaryar akwai abinci ko abin sha a ciki. Idan ta zo ka faɗa mata fakara alaiha salama min rabbiha.
Allahu Akbar.
Idan ta zo ka ce Allah ya ko daga sama yana gaishe ta. Allah ya ce assalamu alaiki ya Khadija.
Allahu Akbar.
Wa bashirha bi baitin fil janna. Idan ta zo kai mata bishara da katafaren gida a gidan aljanna wanda babu hargowa babu daga kai a ciki.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Inda halayenta na garin manzon Allah ya faɗa. Shi yasa har ta rasu bai mata kishiya ba.
Allahu Akbar.
Ita ce wadda ya fara aure a duniya.
Allahu Allahu
Kuma bazawara ce. Amma saboda kyawawan ɗabi'unta bai iya ɓoyewa, gaban kishiyarta yake yabanta.
Allahu Akbar.
Ya ce Khadija ita ce wadda na fara ganin mala'ika Jibrilu a siffar shi ta mala'ika, ita da ɗan uwanta Waraka Ibnu Naufal suka kwantar min da hankali da a shirye nake a lokacin da mala'ika Jibrilu ya dawo mini.
Allahu Akbar.
To kin ga wannan kishin sai Aisha ta ɗauka ta yi kuma koyi da ɗabi'un Khadija, kuma bata bar duniya ba sai da Allah ya gaishe ta.
Allahu Akbar.
To kin ga wannan irin kishi, kishi ne na so, na ƙauna, na Allah subhanahu ta'ala ya yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, kuma ana so kowace mata ta ƙware ta yi kishi. Idan kika ga mace ta goge ma miji takalmi, to ke ki ɗau ruwa ki kai mai bayi. In ta shafa mai mai, to ɗauki turare ki fesa mai. Wannan shine rayuwar aure. Tunda Allah subhanahu ta'ala ya riga fifita su akan mu, so dole zamu bi su zamu shiga aljanna. Walir rijalu alaihinna daraja.
Allahu Akbar.
Maza suna da daraja akan mata, suna da kima akan mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa Maza tsayayyu ne akan matayensu. To ana so mace ta zama mai kishi, amma kishi kai zama irin gurɓataccen kishi wanda insha Allah maudu'i zai kawo kanmu. Wannan ne kishi na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kishin na Aisha akan Khadija, malamai da dama irin su Bukhari a cikin Sahihain, su Muslim, su Darimi, duka a cikin isnadi an kakkawo irin wa'annan kishi da Aisha ta yi akan Khadija da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma halattaccen kishi wanda Allah da manzansa suke so. Wata rana a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na gaya miki akwai Sauda. To ita gajera ce a cikin matan shi, amma tana da kyau. Ta iya gayu. Aisha sai ta lura Sauda yau fa an ci kwalliya. Idan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya leko Sauda yau fa zai kalli kowa ba. Sai kawai ta sa hannu ta yi kuka. To ita kuma Sauda a matan manzon Allah matsoraciya ce, tana da tsoro. Kukan nan da ta ga Aisha ta sa, sai ta tsorata, ta ce menene? Sai ta ce Dujjal ne ya bayyana.
Allahu akbar.
To Sauda saboda tsoro sai ta shige kicin. Kicin ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba amfani da gas, ba amfani da risho, ba gawayi ba ne wanda bai hayaki. Kara ce ake amfani da ita da ice. To dole za a samu hayaki ya taba nan, ya taba nan, ya taba nan baki. To Sauda duk sai da ta murje wannan farin leshin nata ko farin saƙin nan nata a jikin shi. Sannan annabin rahama ko da ya shigo ya tarar da Aisha na ta dariya, sai ta lalle ta kitsa wani abu. Ko da ya leƙa kicin sai hango Sauda ta yi baki kirin.
Allahu akbar.
Ta ce ya Rasulullah, ka gudu ka ɓoye, Dujjal ya zo.
Allahu akbar.
Ya ce Dujjal ba zai zo ba sai a bayana. Shine ya kama Sauda.
Allahu
To wani kishi ne, tana tunanin kar fa wannan fa ta riga annabi ya riga ganin ta bayan ni ban yi gayu ba. Ana son haka a yi rigegeniya wajen yi ma miji kwalliya, wajen yi ma miji kawa, wajen kyautata ma miji, wajen mu'amala da danginsa, wajen mu'amala da shi kansa, wajen fahimtarsa, haƙuri da shi, samun shi, tattala ma samun shi, sannan kuma yin haƙuri da babunsa.
Shi ma duk kishi ne.
Shi ma ya shiga cikin kishi na a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Malama, a ƙarƙashin wannan magana da kika yi, yanzu kamar misali a ce mace tana da kishiya, sai ya kasance duk abin da za ta yi wanda zai kasance hankalin miji ya karkato gare ta, sai misali sai in riƙa yin shi a ɓoye saboda ba na so kuma ku yi abin da kin fahimci tambaya ta malama?
Na'am. Ya zama zalunci, malama.
Eh, wannan bai halatta ba.
Abin da kike nufi a nan wurin shi ne, kamar ni da ke mijinmu ɗaya. So ni na so in kyautata ma mijina, amma ban so ki kwaikwaya. To me kenan? In annabi zai fito da abu kuma bai bar duniya ba sai da ya koyar da komai, kuma bai ɓoye komai ba na dangance da zamantakewar auratayya. Akwai wani littafi yana nan Man Ana, sai da ya kawo zama da miji guda 35. Idan wannan mai littafin bai ɓoye ba, ya kawo hadisai a ciki, ya kawo maganganun manzo Allah sallallahu alaihi a ciki, ya kawo maganganun magabata a ciki. Shin idan wannan mai littafin bai ɓoye ba, menene damuwarki idan kin ɓoye? Duk wadda zaki zauna da ita a matsayin in ƙarƙashin inuwa ta ɗaya shine inuwar miji. To burinki in dai kina so ki yi kishi mai kyau, to yadda kuke ɗan maliyo maliyo da shi a duniya, ku yi a gidan aljanna. Wannan shine. Bai halatta gaskiya.
Wato in bari ta ga duk abin da nake ma mijina na kyautatawa, ita ma ta irin shi.
Yanzu to ba ga Zainab ta bashi zuma a ɓoye ba, amma Annabi Rahama ya ɓoye? Bai ɓoye ba. Da kuma ya faɗa musu sai suka gane cewa ashe idan zan ba miji abu bayan ya shigo gaishe ni, duk da ba ni ke da girki ba, ai na kyautata. Na san matayen da za su samu abu su ce wance zo ki gani gashi an samu. Wannan kuma ɓoye alkhairi ga ƴar uwarki mumina zalunci ne. Matukar zan gano cewa ga abin da mijinmu yake so, musamman a matsayinki na uwar gida, na zo a amarya ban gama karanta halayen shi ba. So kila zan zo da shirme da wasu ababe da yawa. Ana so ki min kishi, kyakkyawan kishi. Duk abin da kika ga zan yi wanda ya kauce ma faranta ma mai gida na rai, to a hammu shine ki tunatar da ni ki nusar. Shine a hammu. Don idan na yi ya ji daɗi. Idan ran mai gida ya ɓaci abin da ba ma ganewa, ni da na ɓata mai rai, to ɓacin ransa ya shafe ki. Idan koran ya yi daɗi, shine ake kiran zuciya da shi ai. Duk wannan alfaharin da wannan farin cikin da komai a zuciya yake. Shi yasa Luqmanul Hakim ya ce alqalbu malik. Zuciya ita ce sarkin jiki. Sai ce wal aqda, gaban da ke jikin ɗan adam, juluduhu, su ne fadawar zuciya.
Fa idza taba al-malik tabat juluduhu wa idza khabutha al-malik khabuthat juluduhu.
Allahu akbar.
Idan rai ya yi daɗi, zuciya ta daɗaɗa, to fuska tana bayyanawa.
Allahu akbar.
Idan kuma zuciya ta ɓaci, rai ya ɓaci, to fuska za ta bayyana. Kuma ke burin ki gan shi ya fito ciki, yani mutabassam, ya fito da murmushi da abubuwa, sai ki ga ya fito can ɗaki sai zama ran shi ɓaci.
Ran shi a ɓace.
To zalunci ne ki riƙa jin daɗi, ai an ɓata mishi rai a can, sai ke kuma ki ce kaza kaza kaza. A'a, dole ki bi wa'annan al'amura da kyautatawa wajen nusar da ita cewa duk abin da zaki yi wanda ba zai faranta mijinki rai ba, ahamu shine a bar shi kawai.
Allahu akbar.
Ahamu kawai shine a bar shi lil maslaha.
Yanzu malama, kamar misali a ce sai mijina, mu biyu ne misali a wurin mijina, sai mijina sai ya shiga ɗakin kishiyata, da ya shiga sai ta ɓata mai rai.
Na'am.
To ni kuma da ya zo sai na rarrashe shi, sai irin kuma ina ta ingiza, ai wance dama kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To malama, ni fa so nike ya fi in fi kowa a cikin matan. Malama, duk da haka wannan bai halatta ba in rarrashe shi in bashi baki, amma in ba wai ba ina so in sulhunta shi da matar shi ba ne misali, a'a, ni dai ina so in ga dai na fi ɗaukaka a cikin matan shi, in gani misali mowa da ake cewa, malama.
Kin cakuɗa halal da haram. Cakuɗeɗeniya tsakanin halal da haram shi ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah subhanahu ta'ala mai tsarki ne, bai karɓan komi sai mai tsarki. Idan kika faranta mashi kika ɓata ma waccan, har a wurin Allah baki da farin ciki a tattare da shi.
Allahu akbar.
Ana so ne idan kika faranta mashi, duba da cewa wancan mijin ran shi ya ɓaci, to kuma kar ki nuna mai aibin ita waccan matar. Ina fata kin gane.
Na'am.
Kar ki nuna aibu ga waccan matar ko da ba za ki lallashe shi akan abin da ta mai ba.
Na'am.
Kin ja shi ne ƙoƙarin ki faranta mishi. Ma iyayenmu suna cewa tsakanin mata da miji sewa.
Sai Allah.
To ran da ke zai juyo kanki sai ta yi yaya?
Shine.
Kin gane inda hikimar take?
Na'am.
To amma duk abin da ka sanya ma wani tsani na farin ciki a rayuwa, to Allah subhanahu ta'ala ba zai baka ba, shi ma sai ya sanya maka wannan tsanin.
Allahu akbar.
Shi da kishin da Allah ke so, malama. Wannan bayanin duk muna yin magana ne fa akan kishin da Allah subhanahu ta'ala yake so.
Na'am.
Yanzu ƴar uwar Khadija ce ai ta shigo bayan mutuwar Khadija. Wannan shine ke nuna mu cewa annabin rahama bai taba zama da Khadija da kishiya ba. Bayan mutuwarta ne yayi wa'annan aure-auren. Amma idan Hala ta shigo, ƴar uwar Khadija ce, Halatu bintu Khuwailid. Ta shigo, ista'zanat fi baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta nemi izini a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shigowa. Kawai sai annabi ya ce, Allahumma Hala. Ya ce, ya Ubangiji, ga Hala. Sai Aisha sai ta ce, faghirtu, sai na ji kishi ya ɗarsa a zuciyata. Duk wannan kin ga ba Khadijan ba ce, amma ya zama cewa ai kawar Khadija ma da ƴar uwar Khadija ma, annabar Aisha tana kishin su. Sai ke cewa ai idan ya ji muryar Hala idan ta shigo gidan nan, ji yake kamar Khadija ce ta yi sallama.
Allahu akbar.
Ji yake kamar Khadija ce ta yi sallama.
Na'am.
To idan namiji yana tare da ke ko baya tare da ke, akwai abin da maza suke yi. Idan kika ɓata rai wa miji, to zai iya karanto ɗabi'u da halaye na abokiyar zamanki a matsayin gori.
Na'am. Kamar yaya, malama?
A matsayinmu na 'ya'ya mata waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya ma kishi da ƙaunar mazaje, musamman yanzu a rayuwar da ake ciki yanzu, ban son wata tafi ne, ina fata kin fahimta.
Na'am. Na'am.
To a matsayinki sai namiji ya zo yadda annabin rahama ya yabi Khadija a gaban Aisha, sai ya zo sai ya ta yaban ita asalin uwar gida ko amarya kuma tana raye a gabanki. Mu a matsayin mu da muke zaune a wannan wurin gori ne. Cewa ni ban maka kenan abin da ya dace ita ke maka, to koma.
Na'am.
To amma inda za mu gane cewa to tunda haka take yi, to ni kuma sai na yi abin da ya fi haka.
Na'am.
To shine sai a samu zaman lafiya a gida. Ina fata mun gane.
Na'am.
Amma kar mata ta saba ma miji ko ta musguna ma miji. Sannan ke ki ce to ai tunda bai mata komai ba, ashe ma tsoronta yake ji. To ran da wata ran ya dan miki wani abu dan kaɗan, ke ma sai ki ce bari ki rama, kin yi koyi da munanan ɗabi'u. So ana so kishi ne na halal, kishi wajen yabon miji.
Na'am.
Idan ya shigo ta ce mai gida sannu da zuwa, sai ki ce a ranka ya daɗe ko mai martaba.
Na'am.
Kishi ne. Kin ga kenan abin da ta faɗa Da abin da kika faɗa an samu bambanci. Duk mutumin da za a kalle shi a ce mai martaba, an bashi wani matsayi. Amma idan aka ce mai gida, daidai da kakanmu ta bakwai, mai gida take cewa mijinta. Idan miji ya shigo cikin gida, sai ki ce sannu da zuwa. Ita kuma wannan sai ta zo ta ce ranka ya daɗe, sannu da zuwa, lallai yau ka gaji, har gumi kake, ruwa zaka sha ko wanka zaka fara yi? Wacce ce za ta fi faranta ma wani?
Wadda ta ce
Wadda ta gaishe shi, ta nuna mai tausayawa, sannan ta bashi zaɓi ga abin sha ko kuma tsaftace jikin shi. To kin ga akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Duka kyautata ma mai gida ne, amma kuma ana so ita wannan mai cewa sannu da zuwan nan te koyi da waccan mai tarairayan miji. Shi sa Fatima, annabin rahama ya ce mata, ga wata mata can, idan baki hankali ba to za ta riga ki shiga gidan aljanna. Me yasa Fatima ta yi ruga da gudu ta je ta koyi? Saboda kishin mijinta da take.
Allahu akbar.
Kuma ko da ta je, ki kalle ta, diyar manzon Allah, matar Aliyu bin Abi Talib, mahaifiyar Hassan da Hussein, matar da ta samu satifiket na shiga gidan aljanna tun a duniya. Amma ta je ta koyo yadda ake tarairayan miji, yadda ake kallon miji, yadda ake tausaya ma miji, yadda ake ma namiji girki, yadda ake mu'amala da miji. Duba da waccan matar talaka ce, mijinta ma ice yake ɗaukowa a ka ta zo ta tura icen. To bari in gaya miki inda kishi yake da tasiri.
Allahu akbar.
Da ta tashi ta tafi gidan, sai ta ce ta zo ne ta tambaye ta kitso, saboda matar makitsiya ce. Sai ita matar ta ce to ai ban tambayi mijina ba. Ki koma, idan na tambaye shi gobe sai ki zo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ta koma, da gari ya waye, da ta tashi zuwa sai ta zo da Hassan. Sai ta ce ai na faɗa mai ya bari in miki kitso, amma bai ce min da Hassan zaki zo ba. Yanzu ki koma.
Allahu akbar.
Idan ya dawo zan ce mai ai da Hassan zaki zo. Fatima saboda kishin mijinta sai ta koma. Sai ta dawo washe gari da Hussein. Matar sai ta ga Hussein, sai ta ce da Hassan kika zo jiya ai. Kuma ni mai gida na ce mai na yi zaki zo da Hussein.
Allahu akbar.
Saboda haka ki koma. In na tambaye shi da Hussein zaki zo sai ki dawo.
Allahu akbar.
Bayan gari ya waye, shi mijin da ta zo sai ta ce mai ai yau, sai ce mata kun yi kitsan? Sai ta ce ai yau ba da Hassan ta zo ba, da Hussein ta zo. Sai ce ko gaba ɗaya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta kwaso ki mata kitso.
Allahu akbar.
To da gari ya waye sai ta ɗauko Hassan da Hussein. Sai ta ga matar ta ci ba ta wurin zama. Sai abin ya bata mamaki. Ta tuɓe kanta. Ta fara gyaran kan kawai sai ta ji motsin mijinta. To bari ki ga inda kishin yake. Ita mijin take tsananin kishi. Saboda haka sai ta yi sauri ta rufe kan Fatima. Sannan ta tada Fatima ta kai ta maɓuya. Sannan ta ba mijinta izinin shigowa. Sannan Fatima na kallon sanda ta ture mai ice a kan shi saboda tausayawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan ta dinga tattashin miji. Har sai da ya tambaye ta an yi kitson, ta ce ai Fatima na ciki, sai na sallame ka zan sallame ta. Sannan mijin ya bada izini bari ya fita a ci gaba da ma Fatima kitso. Wannan abin gashi talaka. Kin ga mu yanzu a hali yanzu idan namiji talaka ne ma ba amma cika kishin shi ba. Saboda an san ko ya fita ma da ƙyar zai samu budurwar da ma idan ya gaisa da ita ma za ta kalle shi, saboda rigar jikin ma dai sai a hankali. Aljihun ba ko sisi. Kila biro ne a gaban aljihun, kisa an raina malaman zaure a ce a ina me na sama ya ci ballantana ya ba na ƙasa. To shi wannan talaka ne, amma saboda tsananin kishin da take yi a kansa bata yi da mafaɗi ba ta kalle shi ba.
Allahu akbar.
Ina fata kin gane. So wannan shine kishi wanda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke so. Ta koyo kishi yadda ake tarairayan miji, wanda har annabi ya ce saboda wannan abun idan bata yi hankali ba za ta riga ta shiga gidan aljanna. Wallahu ta'ala a'lam.
Malama, bari in dan koma da ke baya kaɗan can inda kika yi magana game da kishin maza. Malama, to kamar misali a ce kin yi magana ga namiji ya yi kishi. To malama, kamar namijin da zai bar matar shi haka misali a ce ta fito ya kawo abokanai a zauna tare da ita a ci abinci a yi ta hira a yi ta abin nan, aminan shi ne. Malama, wannan namijin shi bai da kishi kenan?
Bai da shi. At the youth shine miji mara kishi. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama ma Allah ba zai kalle shi ba, kuma dan wuta ne.
Allahu akbar.
Me yasa malaman mu suka ce duk namijin da yake da kishi ba zai auri 'yan mata huɗu ba? Duk namiji mai tsananin kishi ba zai auri 'yan mata huɗu ba.
Ko kuma ba zai auri zawarawa huɗu ba. Dama matan guda biyu ne. Imma budurwa ko bazawara. Su ne kaɗai. Ai ba a sake auren mata aure.
Haka.
Sai ce matar da take fita tsirara. Ma'ana mutabarrija. Ga 'yan matanmu nan ai. Kin ga ba su yi kishin kansu ba su kansu.
Ƙwarai.
Sannan kuma mazan da ba su da kishi suna rububin aurensu. Ya ce to idan namiji mai kishi ya ga wannan matar ba zai ɗauko ta ya kawo ta gidan shi ba, don idan zai yi aure uwa ake so ya aura. Na biyu, matar da bokonta ya fi addininta tasiri a gangan jikinta da zuciyarta. Ita ma ba mai kishi ba ce.
Ba mai kishi.
Ba mai kishi ba ce, saboda bokon nan ya riga ya ratsa jininta. Za ta iya ganin abokin miji ta ce mishi "Hi man", a gaisa da abokin miji. Za ta iya kallon abokin miji ta ce tun da baya na ka shigo mana, a bashi abinci. Za ta iya cire mayafi a gaban abokin miji ta yi zirga-zirgarta a cikin gida. Duba da yana kallonta kuma suna dariya. Sannan in mijin ya dawo ba zai ji komai ba. Kin ga babu kishi. Mace ta uku ita ce jahila. Ita ma ba a son aurenta. Mace ta huɗu ita ce mara kunya, yar bidi'a, ko ina za ta iya tsaya gaban mai kalangu, gaban mai asharalle, gaban wannan ta je cocktail, ta je henna party, ta je wa'annan abubuwa. Duka wa'annan matayen guda huɗu, maza mara kishi, marasu kishi su suke gogoriyan aurensu. Wato duk inda mace take ta kasu gida huɗu ce. Akwai jamilatun jamila. Akwai jamilatun kabiha. Akwai kabihatun jamila, sannan akwai kabihatun kabiha. Mace mai kyau mai kyan hali ita ce ake rugawa a aurota. Mai mutunci yar babban gida ita ce ake rugawa a aurota. Mai ilimin addini mai hankali ita ce ake rugawa a aurota. Shi yasa wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba da na sanin auren matata ba don ina sa rai ranar lahira idan akwai abin da zai kai ni aljanna ita ce.
Allahu akbar.
Ya ce mummuna ce amma haka na dinga tsare ta, na dinga tsare mata mutuncinta, kuma komai sai na mata. Ya ce kuma har Allah ya raba ni da ita, bi ma'ana ta riga ni mutuwa.
Allahu akbar.
Ya ce amma saboda tsananin kishin da ake so ma namiji ya yi ma matar shi, shine aka ce numfashin da ke tsakanin maza da mata ma ai a rarrabe. Saboda kar shedan ya shiga cikin lamarin. Saboda haka maza masu kishi sun yi kuskure, malama. Sai ki ga namiji sai ya mai da matar shi ita ce sakatariyar shi a ofis. Namiji shine idan aka kira dinner da matar shi zai tafi. Kuma in ta sa hijabi bai yadda ba. A'a, gyale za ta sa. Sannan a je a kai ta wurin makeup, a saka foundation, a saka eyeliner, a sa eyeshadow, a sa lipstick, a saka concealer, a sa bronzer, sannan a saka eyelashes. Sannan ya ce idan fa muka je karki ba da ni. Ki yanga. Namiji mara kishi shine wadda idan aka dasa gangar rawa matar shi za ta fito abokan shi su yi mata liki. Wannan namijin shine the youth. Namijin da baya kishin matar shi ko kaɗan, wanda idan aka yi auren tana cikin gidan shi ma za ta iya aikata wani barna ba zai iya tsawatar da ita ba.
Malama, duk da yana so ya nuna matar shi irin kyakkyawa ce haka wayayyiya.
Ai kuskure ne. Ai babu wani abin da yake wayayye a cikin al'amuranmu na yanzu da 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 yanzu da ya wuce addinin musulunci.
Allahu akbar.
Babu wayayye sai wanda ya karɓi addinin musulunci ya riƙe alƙur'ani. Duk duniya babu wayayye kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce mu suturta kanmu. Duk duniya babu malamin da yake da tsananin kishi mai mallakar kishin shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu yi kishin matanmu. Ku yi kishin matanku. Malama, akwai wani abu da na notice. Wata mata take ce mu, malama, mijina na tsananin sona. Ta ce amma duk sanda na tambaye shi unguwa sai ya bar ni. Ta ce anya wannan ko yana kishi na? Na ce a'a. Ya kamata wata ran ya kwatanta. A'a, ba za ki bai su nake ki gayu ki kwalliya ki zauna. Yau ba inda zani, so nake mi hira da ke mi abubuwa. Yau ba ni zan daɗe kullum ina waje, amma ni burina yau na ganki. At least idan za a bar mace ta fita unguwa su 10, to a hana ta su 5. Yana ɗaya daga cikin nau'in kishi da namiji yake da shi. Na biyu, kada ka yadda cewa wani wanda ba muharraminka ba ya shigo ɗakin matarka.
Sa'annan idan kana raye da wasan kanin miji din na ce wai kanin miji a yashi, ai kanin miji na ne, a'a mai gida, kiga ana kai hannu. To namijin mara kishi shine yake da wannan ɗabi'un har ya bari ai wannan wasan banza na matar shi. Na uku, duk wani abun da idan ya zama dole cewa miji zai kawo wa abokai ko kuma makusantansa, idan maza ne, ya zamto cewa dole sai sun shigo cikin gidan, to ya zamto cewa lokacin da kafin su shigo a aje abincin, a aje ruwan shan, a aje plate ɗin, sannan a yi shiga mai kyau. Idan aka gaisa a koma, ba wurin ki suka zo ba, wurin shi suka zo. Namiji mara kishi shine wanda ke yawo da matar shi hotel hotel. Namiji mara kishi shine wanda zai fito kafar yada labarai, musamman wannan TikTok ɗin, malama, idan kina kallo, ta yi tik da tarbiyyar 'yan mata da matan aure.
Subhanallah.
Zaki ga namiji mara kishi ya fito yana rawa da matar shi, yana kwarkwasa da matar shi, yana faɗin wasu kalamai wa matar shi. Social media gaba ɗaya ko ina duk duniya ana kallo, har a ce wai an samu followers, wai masoya. Wallahi maƙiya ne. Duk mutumin da ke ma matar shi haka, ya fito da ita social media yana nunawa cewa ga fa matata, saboda kyau, saboda wata baiwa ta kyau da Allah ya bata, ko mai kuɗi ce ko wani abu ne, wannan mijin shi ake kira at the youth. Ba ya kishin matar shi.
Malama, duk da yana nuna ma duniya cewa shi da matar shi suna soyayya.
Ai ba kishi ba ne wannan. Ai namiji mai ɓoye matar shi, mai yabanta. Ana son namiji ko da yaushe riƙa yaban iyalinsa. Kin san me amfanin yaban iyali? Ko da bayan ba shi, to waɗanda za su yi gogoriyan aurenta za su yawaita. Amma kullum idan namiji ai ta min kaza, kai na suna fa samun matsala da wance, to babu yadda za a yi ko bayan ba shi wani ya zo ya nemi aurenta.
Allahu akbar.
Kin fahimce ni? So namiji mai kishin iyalin shi shine mai yaba matarsa. Daidai gwargwado.
Na'am.
Shi yasa Annabi Rahama ya ce ku kyautata ma iyalanku, ku yi musu alkhairi. Khairukum khairukum li ahlihi, sai ce wa ana khairul li ahli.
Allahu akbar.
Kin ga shi ma ya yaba ai ko?
Na'am.
Yace mafi alkhairi a cikin ku shine mai yi ma matan shi alkhairi, ni ma mafi alkhairi ne a cikin iyalaina.
Na'am.
Ina fata kin fahimta. To ya zama cewa namijin ya zamto cewa kai ya kishin banza. Kishin banzan da ake yanzu, sai kawai namiji ya ga wata da matar shi da wani. In ya tashi ɗaukan mataki kawai sai ya ce na sake ki daga yau. Ko kuma bari in ƙaurace mata daga yau. Duba da ita kila abin nan da yake tunanin laifi ne, ita a wurinta ba laifi ba ne.
Na'am.
To amma in aka nusar da ita, aka nusar da ita, aka nusar da ita a hankali sai ta gane, duba da cewa hankalin macen da namijin ai akwai bambanci.
Haka.
Allah ya sa mu dace.
To malama, ya kamata kamar misali a ce yana daga cikin tunda sai ina kishin mijina sai in hana shi waya da mata, ko da misali a ce in hana shi waya da customers ɗin shi mata.
Bai yiwuwa, sai dai akwai maslaha tsakani. Idan namiji zai fita ƙarfe 8 ya kuma dawo 8 na dare, to wannan lokacin na iyali ne.
Na'am. 8 ɗin dare ɗin.
Lokacin iyali ne. Idan muka ce ƙarfe 8 na dare, to an yi sallar isha'i.
Na'am.
To in dai namiji zai ba customers da abokai da aminai da kowa awoyi sama da 10, to a hammu iyali a wannan daren lokacin ta ne.
Na'am. Na'am.
Sai dai ba laifi ba ne namiji ya yi waya da abokiyar aikinsa ko abokiyar kasuwancinsa, saboda za ki ga lura wani ɗan kasuwa ne.
Na'am.
So kuma wani yana tallata hajar shi ne ga social media.
Na'am.
Shine ciniki mafi ƙwarewa yanzu da mutane suka gane cewa idan na sa abu a social media, duk wanda yake so zai iya kira na da sauransu.
Na'am.
To a nan wurin malama, lura da ya mijin yake magana da su customers ɗin shi ke haifar da fitina.
Na'am.
Za ki ga namiji, me yasa aka haramta ma mace wuraren da Allah ya fi ƙi? Ai kasuwanni ne. Me yasa ba a so mace ta je kasuwa? Saboda ko wurin mai ɗan kunne ta je siyan mai ɗan kunne, in dai tana so a yi mata ragi sai ta canza murya.
Haka.
In dai tana so a yi mata ragi. Ina fata kin gane.
Na'am.
To idan ko namiji ya canza murya gaban mace, ai ba ce namiji ya canza murya ba.
Na'am.
Ai halal ɗin shi aka ce canza ma murya. In zai yi murya 'yan daudi, in dai za ta ji daɗi babu komai. To sai ya koma wannan wayar da yake yi da wata, akwai question mark. Ai da ko ta ɓata mishi rai, to bari ya canza murya don waccan ta ji haushi. Ko kuma a'a ba customer ba ce, sakatariyar shi ce, ko kuma wata budurwarsa ce wanda yake so ya nema. To mahallin shahid a nan wurin malama, lil maslaha, kai yayi a gabanta.
Saboda mu mata an halicce mu da kishi.
Na'am.
Duba da mazan sun fi mu kishi, shi yasa aka ce mu hudun mu tafi mu zauna da miji ɗaya. Shi kuma kar maza huɗu su zo wurin mace ɗaya. Amma mu huɗu mu tafi mu zauna da namiji. In dai zan kiyaye abin da in da ka kalla ranka zai ɓaci, to mafi a alaka kiyaye dukkan abin da raina zai ɓaci. Sannan ita wayar miji da kike ganin ta albasa ce. In dai bai kira a gabanki ya lankwasa murya ba, to kake mai bincike.
Malama, ko da an kira ina kallo kar in Bena ya shiga wanka.
Kar ki ɗaga. Kar ki ɗaga, ba a ɗagawa. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Ba haka Allah ya ce ba?
Haka.
Ai buɗe wayan miji zato ne.
Na'am.
Barin gani me zai faru a nan. In shiga saƙonni, in shiga wannan, in shiga wannan, in na ga sunan mace in ɗauka, wata ma kwastoma ce, wata ma'aikaciya ce, wata taimako take nema, amma ki ce da wa kike yi waya, wa kika kira, to ni matar shi ce kaza kaza. Kin ɗoro ma kanki babi na wulakanci. Shi sa Allah ce kathirun min zanni inna ba'da dhanni ithm. Sai ce wala tajassasu. Kada a tsananta bincike. Wala yaghtab ba'dukum ba'da.
Na'am.
Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumu. Duk abin da kika gani Allah subhanahu wataala fa ya tsara, malam. Idan muna so mu zauna lafiya, mu bi tsarin Allah, mu bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun shirya. Haka Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Kin gane, malama?
Na'am.
So amma in dai za mu kiyaye, za fa mu zauna lafiya.
Na'am.
Amma in muka ce za mu duba abin da miji yake yi na karɓa waya ko bincike a cikin wayar shi, to muna kallo ne idan muna ruwa. Shi sa ce miki waya ta mai gida kamar albasa ce.
Haka.
Ina fatan ƴan uwana mata da ni kaina da nake bayani za mu kiyaye insha Allah. Allah ya datar da mu.
To malama, shi namijin misali an ce ko yana wayan kaza da kaza, kai ka ko da kai. Malama, ko da ko a ce a gabana misali yana da budurwa yana waya da ita, malama, sai in zara ido ina kallon shi yana waya da budurwa, ban ce komi ba saboda kar a ce na yi kishi.
A'a. Akwai maganganun malamai guda biyu a nan, malama.
Na'am.
Idan tankawan zai zama matsala har ya shafi aurenki, barin wurin shine mafi a'ala, baki ji me ya faɗa ba. Idan nuna kishin da kika yi gaban mai gidanki zai haifar da maslaha, to ki nuna don ya kiyaye.
Na'am.
Wannan addinin musulunci ya yarda.
Na'am.
Saboda shi mijin ai nakin ne, wancan kuma ba a ma riga an kulla ba. Malama, ko wata matar shi ce ta kira shi a waya, kin san mu mata muna da wannan.
Na'am.
Mace idan namiji yana ɗakin ɗayar za ta iya kiran shi so 20 da daddaren. Ka zo ban da lafiya, sai ya tashi ya tafi. Ka zo fa wane tun da ka fita yake suma, ƙarya ne fa, sai ya tashi ya tafi. Daga ƙarshe in aka cika fa kira ya ce to wancan fa baki ga irin numfashin da take baki, haƙuri zan kwana a can. To fa matan aure kenan, ina ga matar take waje. Babu yadda za a yi mace ta so ta kuma ji daɗi. To amma idan ta nuna tana ganin za ta ci galaba wajen nunawan kuma ya sassauta, to nunawan shine mafi ala.
Na'am.
Idan kuma tana ganin idan ta ce za ta bi zai taɓa mutuncin aurenta kuma zai zama ɓacin rai a gare ta, to tana ɗaukan wayar kawai, yana ɗaukan wayar sai ta bar wurin. Sai ta yin addu'a Allah ya shirya da shi. Sai dai ya zamto cewa a koda yaushe tana nusashe shi cewa ita fa mace ce, tana da halitta a kirjinta, kuma Allah ya sanya mata kishi, sannan ita mai tsananin ƙaunar shi ce, tana roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimake ta da ya sassauta wannan mu'amalar da yake yi da mata. Nuna mishi abin da take ji wajibi ne, malama, wajibi ne. So duk matar da kika ganta zaune da mijinta tana son shi take zaune da shi. Mace fa idan ba ta son namiji ya shiga uku. To duk mata kuma take kishin namiji ya ɗau waya na wata a gabanta ya ta abin da ya ga dama, wani ya ce "I love you." Mun taɓa samun wani case, sai kai ƙarfe 2n dare ga shiga ta yana waya da wata. At the end of the day ya sake ta kuma ya auro waccan.
Subhanallah.
Tana kishi har kishin ya sa ta rame. Amma kin ga ba ruwan shi. Wannan shine idan na lura da cewa fa wannan kishin zai zame mun musiba, to in kana wayan ma ni ba zan zauna kusa da kai ba, wallahi sai in koma falo ko in canza wuri har kai bacci sai in dawo. Idan kuma zai zama maslaha, to sai in nuna maka gaskiya ba zai yiwu ba. Yau fa ni ke da kai. Ba duba da akwai abubuwa da dama na kwarkwasa, na yanga da abubuwa san da ma waya za ta faɗa a hannun shi.
Malama, ai ba zai gane.
Haka ne.
Yawwa, Allah subhanahu
To malama, duk da sai kiga wasu mazan haka sai chat suke yi malama cikin daren, ga su ga iyalin nasu, sai kiga suna chat. To ita kuma wannan mata sai kiga to saboda ta yi kishi, dan me zai zauna yana chat? Kuma chat ɗin nan da yake yi malama, ba wai yana wani harka ba ne na kasuwanci ko na wani abu bincike akan addinin musulunci, a'a, kawai kila abin da yake yi wannan. To malama, ita macen in ta hana shi akan wannan, ta yi daidai?
Ta yi daidai in zai hannu, duk amsa ɗaya ce. In ba zai hannu ba, addu'a ce kawai.
Sai ta sa ido ta riƙa kallo.
Kin ga dai namiji ba za ka iya ƙwace wayar shi ba, ka ce yau baka isa ba, yau zan ƙwace wayar.
Haka ne.
Ba zai yiwu ba. Namiji kuma ba za ka mai karan tsaye ba, duba da shine shugabanka, dole bil hikma za ka yi. Na uku kuma, in ya ƙi ji, dole ka ƙyale shi. Malama, akwai abin da namiji fa idan ya dage sai yayi, sai yayi. So sai dai da lallashi. Kamar yadda Annabin Rahama yake cewa mata kaman jarirai ne, a lallashe mu. To shi bai yadda ba. Kuma a nan wurin ya nuna baya kishin iyalin shi. Saboda idan yana kishin iyalin shi, ba zai yi chat da mace ƙarfe 2n dare kuma ga shiga matar shi ba. Sannan ita ma wadda yake chat da ita, saboda shi ma mara kishin ne, to ita ma ba zai taba gane ba ta da tarbiyya ba, dan gidan iyayenta take, ita ma tana kula shi. Kin fahimce ni malama? Amsar ƙwaya ɗaya ce. Imma nasru imma shahada. Ko dai ta nuna mai a hankali a hankali har ta samu nasarar ya daina. Ko kuma ta nuna mai ba ta so, in ya ƙi ta ƙyale shi.
Saboda a samu a zauna lafiya.
Saboda a zauna lafiya, wa sulhu khair. Wata idan ta nuna, to rana fa za a yi ta bala'i, kuma zai nuna mata bata isa ba ita din me. To idan ya faɗi wasu kalmomi wanda kuma kuncin da kika shiga na test ɗin, sai abin da yake na wayan sai ya fi shi wannan kuncin. Na maslaha gara ki ƙyale. Sannan mata sun kasa gane cewa idan fa za a yi ma namiji nasiha, ba a lokacin da yake aikin za a mai ba. Ba a lokacin da yake abin za a mai ba.
Ko ka ai mai sanda yake Lokacin.
Ina malama, ba zai ji ba. Ya shiga cikin wata gona ce, ya shiga cikin wani shauƙi. Kila kalamar da waccan take gaya mai, ke tun da kuka haɗu ma baki taɓa karanta mai ba. Duba da 'yan matan mu ne yanzu, kalmomin da za su faɗa ke a bakin ki ba za ki tunana ina suka samu. A ina suka samu wannan kalmar. To in ya riga ya karkata, lokacin da zaki stopping ɗin shi, lokacin za a samu matsala. Amma in ya gama, kuna cikin nishaɗi, kuna cikin fira, sai ki bujuro mai da abu. Kuma cikin hikima da ƙwarewa na zamantakewar auratayya. Ta anan ne zaki dan nuna mishi cewa wannan fa abin da kake, na farko Allah da manzansa sun yi hani akan haka. Sannan duba da cewa ni ma fa ki miƙe me ta waccan tafi ni. Menene take maka wanda ba na yi maka? Faɗa min ni ma in yi maka shi. Kaza kaza, irin wa'annan kalmomin. To a hakan Allah ya taimake ki, sai ki ribaci mijin. Amma a lokacin da namiji ya ɗaga kwalbar giya yana sha, sai ki rugo da gudu ki bincike, ya fara shiga cikin maye a lokacin. To kin ga a lokacin in baki mai da hankalinki ba, akwai duka, akwai mari, akwai amai a tsakar ɗaki, sai ki kwashi. Amma ana hana namiji abu ne da akhlaq kafin aukuwar abu. Duba da akwai kaddara ta rayuwa, wani zai bujiro wanda ka rasa ma taya aka yi mijin ya tsunduma a cikin wannan ɗabi'u. Wallahu ta'ala a'lam.
Malama, kamar yadda kika faɗa kika ce Sayyida Khadija, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ita tsawon shekaru amma bai taɓa mata kishiya ba. To malama, in ina so in yi koyi da ita na Khadija, ya kamata ni ma in yi riƙa ma mijina abin da zai kauda mai hankali ga sauran mata kar ya man kishiya?
To ita kishiya kaddara ce malama.
Na'am.
Duk wata mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aura, ai wahayi ake mishi. Ba kamar sauran mazan mu ba ne wanda yanzu nan. Yanzu kwanaki wani mutum ya ce yana Saudiya.
Na'am.
Sai tafi da matan shi guda biyu. Misali zan baki.
Na'am.
Ya tafi da matan shi guda biyu. Amma duk inda suka je siyayya, abubuwa guda huɗu yake siya. Sai wata mata ta noticing. Kuma wannan abun guda hudun da za a siya dukka iri ɗaya ne. Kuma gashi mutum ne Allah ya bashi wadata. Sai ɗaya ta kalle shi. Ta fito daga masallaci, sai ta ce mishi, "Alhaji, kana da ƙoƙari wa matanka." Kin ga waye sa ta ma?
Babu.
Da tanka mijin wani, waye sa ta? So shi kuma dama abin da yake jira kenan.
Na'am.
Sai ta ce, "Na ga duk abin da zaka siya guda huɗu kake siya. Kuma bayan matan su biyu ne." Sai ce ai matan shi huɗu. Amma duk inda zai yi tafiya, to zai tafi da biyu ne saboda kwatanta adalci. To ɗaya za ta yi ma ɗaya tsaraba, kuma a gaban shi ake, ɗaya ma za ta yi. Sai ce kuma dukkan su ina da dalilin auren su.
Ya ce kin ga wannan uwar gidan? Auren gona, me ake cewa? Ladan noma.
Ladan noma.
Yawwa, ita tun muna da jajayen sahu na aure ta. Ya ce ta biyun nan, ya ce ga ta can. Bai je da uwar gidan ba, ya je da ta biyu. Ya ce duk mata na ba yar bala'i irin ta, amma na fi santa. Duka a cikin matana za ta iya zama cikin dare ta yi ta bala'i har gari ya waye, amma duk cikarsu na fi ƙaunarta.
Saboda wani dalili nashi.
Saboda wani dalili nashi keɓantacce. Ya ce kin ga waccan ta uku? Ya ce abokina na raka, shine yake so ki gane. Abokina na raka za ya je Mambila za a ɗaura aure, ya ce aka jere mana su jajaye kowace 20,000 20,000. Ya ce shi ni ma sai na ɗauko ɗaya.
Arha ya gani.
Kin fahimci abun? Ya ce kawai sai ni ma sai na ce to ai tunda 20,000 ne ba yawa, shi ma sai ya miƙa nan da naka ɗaura aure aka ɗoro ta a cikin mota aka taho da ita. Ya ce ta ƙarshen kuma tunda ne kuɗi sai mahaifiyata ta ce sai na auri 'yar zumunci. Ya ce to kowace mata da kika gani to ina da dalilin da ya sa na aure.
Allahu akbar.
Duba da wannan 'yar bala'in, akwai abubuwa da dama na kyautatawa wanda take mai, sannan kuma bai yiwuwa ka haɗa mata huɗu ka ce dukkansu irin so ɗaya kake musu. Dole akwai wadda za ta zarce. Amsa ta fito?
Na'am, amsa ta fito.
Masha Allah.
Masha Allah.
Jama'a masu kallonmu da kuma sauraronmu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kuma kasance tun daga farkon shirin tare da malamar tamu ta yau, Malama Khadija Abdulrahman, a inda Malama Aishatu Musa Umar take jagorantar wannan majalisi namu na yau na mata kamar yadda na gabatar tun daga farkon shiri. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar da maudu'in zaman na yau shine kishi a mahangar shari'a. Alhamdulillahi, malama ta tattauna ta yi mana karatu akan abin da ya shafi kishi a mahanga ta shari'a. Fatan mu Allah ta'ala muke roƙo ya ba saka ma malama da alkhairi, mu kuma ya ba mu ikon gyara kurakuran da muke da shi a zamantakewar mu da iyalanmu.
Amin. Amin.
Yanzu lokaci ya yi da za mu buɗe layukan da muke da su don mu ba ku damar da muka saba ba ku don ku kira, ku yi tambayoyi. Ga malama nan tana jira, a yi tambayoyi masu ma'ana, tambayoyin da ba su fita daga cikin da'irar karatun malama ba, insha Allahu ita kuma tana shirye da ta ba da amsa gwargwadon fahimta. Kafin nan, ga waɗanda suka saba bin mu a Facebook, muna da shafinmu na Facebook wanda ake kira da Muktar Ishaq Abdulmumin. Insha Allahu ta'ala kai tsaye idan mutum ya shiga wannan shafi na Facebook zai kalli wannan shiri da ake gabatarwa yanzu haka. Sannan ga wanda yake da buƙatar a tura masa wannan karatu ta adireshinmu na WhatsApp kamar yadda ɗan uwa Malam Muktar yake turawa, zai iya amfani da wannan lambar waya 08067443973. A lokaci guda kuma ga wanda yake buƙatar a tura masa ta Telegram, insha Allahu ta'ala shi kuma zai nemi link ɗinmu na Telegram, wato DITV Dausayin Musulunci. Insha Allahu ta'ala idan mutum ya duba zai ga sauran karatuttukan da muke da su, haɗe kuma da wannan wanda ake gabatarwa yau, wanda insha Allahu ta'ala da an gama shi za mu samu lokacin da za mu saka shi insha Allahu ta'ala. Yanzu za mu sake koma ga ita malama domin ta karanta mana lambobin da za mu yi amfani da su insha Allahu ta'ala. Kuma kamar yadda nake faɗa kullum, idan ka buga ko kika buga ka samu ko kika samu, to a rage akwatin talabijin, don wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da kake so ka yi. Idan kuma kana kusa ne da akwatin rediyonka, to shi ma ya kamata a ce an rage shi, domin wannan zai ba mu damar jin abin da kake so ka yi tambaya ko kuma abin da kike so ki tambaya. Sannan kuma tambaya ɗaya ce, ba a yin tambaya biyu, don ka yi tambaya ɗaya ko kuma ki yi tambaya ɗaya ki ba da wuri wani kuma ya shigo shi ma ya tasa tambayar. Malama za ta karanto muku lambobin guda biyu, sannan akwai lamba guda wacce muke sakawa a akwatin talabijin.
Ita wannan lamba akan ware ta ne saboda waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, insha Allahu ta'ala. Malama, bismillah.
To alhamdulillah, masu sauro da masu kallo da sauraron mu, ga lambobin da za a kira mu insha Allah. Ta farko ita ce 09065143699. Zan faɗa da turanci 09065143699. Sai ta biyu kuma ita ce 08014568735. Zan faɗa shi ma da turanci 08145687335. Wannan ita ce namban da za a kira, kuma da Allah idan an kira, kamar yadda shugabana ya faɗa, a yi ma malama tambaya akan maudu'in da ta yi karatu akan shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To ga wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, da wa muke magana?
Sunana Malam Khalifa daga nan Tudun Wada, jihar Kaduna.
Malam?
Malam Khalifa daga nan jihar Kaduna.
Malam Khalifa, muna tare da kai.
Ina ma malama fatan alkhairi da maza Allah mai da ita gida lafiya da kuma duka jami'an DITV.
To malama tana amsawa.
A tambaya na anan shi ne a kan zamantakewa ne tsakanin mata da miji. A kamar saurayi wanda yake kamar ya haɗa 'yan mata uku, yake kamar karantar halayen mace kafin Allah ya wadata mu mata aure. Saboda ƙarancin halayen mata, kasancewar tunanin namiji na mace ba ɗaya ba ne, akwai abin da mace ya kamata a ganin ta daidai ne, amma kuma a wasu ba daidai ba ne. Menene hukuncin haka? Ya halarta namiji ya hakan ko kuma ya halarta?
To Malam Khalifa, malama za ta amsa maka, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah, da wa muke magana?
Ina wa Jamilu Muhammad daga Gargasa.
Malam Jamilu Muhammad, muna tare da kai.
Allah ni dai na ji maudu'i ne kuɗin kuma alhamdulillah Allah ta alkhairi. Na kuma nan gaida malama da kuma ke karan kanki da fatan Allah ta'ala ta kala alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Jamil.
Masha Allah, tashi lafiya.
To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah malama.
Malam, barka dai. Malam, ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka ko kuma rediyon ka, ba ma jin ka yadda ya kamata.
Sunana Isiyaka Bala Maito Ibi, Taraba State.
Malam Isiyaka?
Bala Maito.
Bala Maito.
Ibi, jihar Taraba.
To Bala Maito, muna ji.
To malama, muna farin ciki da yadda kuke tafiyar da rayuwa na addinin musulunci.
Muna godiya.
Wannan malama yanzu ta gyara mun aure.
Allahu akbar, to alhamdulillah.
To Ubangijin Allah ya biya ta.
To amin ya Rahman, amin ya Rahman.
Ba tambaya ne ba, wannan abun da kuka yi Ubangiji ya biya ku, mun gode, Allah ya saka.
To amin ya Rahman, muna godiya Malam Isiyaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To masha Allah, da wa muke magana?
Kuna magana da JMB Jarumi da Kanar Gasa.
Da wane?
JMB Jarumi da Kanar Gasa.
JMB Jarumi.
Da Kanar Gasa.
To muna tare da kai JMB.
Yawwa, to ina wa malama barka da zuwa.
To malama tana amsawa.
Insha Allah.
Wato wai kamar ya halatta mutum ya nuna kishi ga yarinyar da yake so ya aura?
Ya halatta mutum ya nuna kishi ga yarinyar da yake so ya aura?
Yawwa, eh, a halin bai riga ya aure ta ba, ya ringa nuna kishi haka zai so ya ga tana tsayawa da wasu samari haka.
Ok, to malama za ta amsa maka Malam JMB insha Ar-Rahman. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wato Allah ya komar da malama gida lafiya.
To amin, to amin ya Rahman, shukran jazilan.
Ina muku fata alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To malama, muna tare da ke, da wa muke magana?
Da Sadiya kuke magana.
To da Sa'adiya daga ina?
Daga Suleja.
Daga Suleja. To malama Sa'adiya, muna tare da ke.
Malama, kamar yanzu mijina na neman wata haka tana nan kusa da mu. Ga gidana, ga inda take sai da abubuwa haka. Kuma kullum in dai ya fita za ki gansu a tare, kuma in na fito na nuna kishi na baya so. To ya Yanzu kina ganin ƙyale shi ne in sa mishi idanu ko yaya?
Allah sarki.
To malama Sa'adiya, malama za ta amsa miki insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam rahmatullah. Malam, ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka ko kuma rediyo.
Malama, an wuni lafiya?
Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke magana?
Muna magana da Bashiru Abu Amira daga nan Plateau State.
Bashir Abu Amira daga Filato.
Na'am. Eh.
Muna jin ka. Eh.
Yawa, na ce malama, barkan ku da aiki, na gode da wannan maudu'i naku.
To masha Allah.
Yawa, na ce na yanzu haka muna tare da iyalina muna kallo.
To masha Allah.
Yawa. Ya, na Allah ina son malama ta mana magana akan mata masu fita ba tambayar umarnin mijinsu.
Malam Bashir, kamar ka fita akan maudu'in mu, domin malama in kana tare da mutum farkon shirin malama ta yi magana ne akan kishi. To don haka wannan ka dan fita akan maudu'in mu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam, barkan mu da dare.
Barka dai, da wa muke magana?
Abdullahi Lere ke kan layi.
Na'am.
Aliyu Abdullahi Lere ke kan layi.
To Malam Aliyu, muna tare da kai.
Wato gaskiya mun ji abin da malama ta yi mana tambayi a kai.
Na'am.
Ni ba tambaya ba ce, amma gaskiya irin wannan gudunmawar da malama ta ba da ta saka alheri, kuma ƙalubale ga maza.
Na'am.
Da mu kiyayi irin wannan cin fuska ga matanmu.
Na'am.
Saboda kamar da malama ta bayanin, in namiji ne abu abin za a hana shi, amma ba daɗi kowane irin soyayya ne wasu mace ke maka a waje.
Na'am.
To ka zo gaban iyalinka kana an soyayya da ciwo abun. Ba za a hana ka ba, amma in ka fita kana da kai, amma in ka dawo gida ka ba iyalinka.
Haka.
Lokacin su kuma mata kamar da aka yi kira san za su rarrashi mazan su akan irin waɗannan abubuwan, ba su zo su karatse ba, ta zo ka karatse kamar ita ne mahaifiyanka tana gaya maka magana ba, yakan sa namiji ya ci gaba da abin da ke. Ubangiji Allah sa mu
Ta masha Allah, muna godiya Malam Aliyu Abdullahi Lere, to shukran jazilan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Malama, ina muku barka da aiki. Kuna tare da Yakubu Manci ba.
To masha Allah, Yakubu Manci Badiko? Oh. To.
Amin ya Rahman. Amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Yakubu. To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Ina magana da Zahraddin Salis daga Katsina State, Mai Local Government.
Zaharaddin, muna tare da kai.
Na farko dai muna muku fatan alkhairi dangane tare da iyali na muna jin shirye-shiryen.
To masha Allah, muna godiya.
Ga Allah muna mu tambaya akan wanda namijin
Malam Zaharaddin, kana kusa da akwatin talabijin ɗinka ne ko abin nan kaɗan rage shi?
Okay.
Yawwa.
Namijin da yake rigidin ɗin mace, matan shi ba zai iya yin magana da wata mace a kusa da ita ba, ya fita waje ya wayan shi, amma duk da haka still za ta riƙa bibiyan shi wai yana waya da wata a waje, bayan kuma shi ya ɗan karanta mata ya kauce daga inda take.
Eh.
To amma tana bibiyan shi Ganin kamar yana mata mutunci ne saboda kyautatawa kada ya riƙa yi a gaban ta tana fuskantar ɓacin rai, amma kuma duk da haka bai tsira ba. To me wannan abu da take yi haka yana da kyau ko dai?
To Malam Zahraddin, malama za ta amsa maka, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
To muna muku fatan alheri.
To alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah malama, ga tambayoyi na farko Malam Khalifa yana magana ne akan cewa kamar misali a ce shi zai iya tara 'yan mata misali kamar uku ko huɗu, ba ya tara su ba ne don yaudara, a'a, don ya tantance wacce ce ta ƙwarai, shine tambayar Malam Khalifa.
To a nan zan ɗan ƙalubalance shi.
Ta.
Akwai wani nau'i na yaudara a ciki. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta irin matan da aka je ka je ka nema.
Na'am.
To in dai dukkan su sun siffantu da irin wa'annan sifa, to a hammu guda ɗayan nan ya bibiye ta. In bai samu ba sai ya nemi wata.
Na'am.
Wannan shine amsar kawai.
To masha Allah. Sai Malam Jamilu Muhammad wanda shi gaisuwa yayi, Malam Ishaq Bala Maito shi daga Taraba shi ma yayi gaisuwa, sai JMB Jarumi Rigasa shi kuma ya ce kamar misali a ce mutum ya riƙa kishin yarinyar da zai aura, bai aure ta ba malama ba, amma kila sa rana ba, amma saboda santa da yake sai ya riƙa kishin ta, to ya halatta mutum ya haka?
Sosai sosai da gaske kuwa.
Na'am.
Halattaccen kishi kenan. Saboda tsananin ƙaunar da yake mata tun kafin ta shiga, Allah ya ɗorar da wannan ƙauna. Ya halatta.
To malama, sai ita kuma malama
Sai dai kar kishin ya zama mai tsanani. Kai ya tsananta kishi duba da cewa ai itan ba mallakin shi bace.
Na'am. Ta malama, sai malama Sa'adiya daga Suleja, ita kuma ta ce mijinta ne yake neman 'yar makwabtansu. 'Yar makwabta yake nema. To malama, ya kamata a ce ta ɗan riƙa nuna kishin ta haka, tana nuna bata so abin ba, saboda kamar makwabta ai akwai abin nan yan uwantaka.
Kamar yadda na ji ma tana da sana'a ne zuwa yake bakin sana'a, bai kyauta ba. Ko ni ce sai inda ƙarfi na ya ƙare, amma shawarar da zan bashi shine ya keɓanta da ita a ƙofar gidansu, yayi haƙuri don kula da mutuncin matar shi da martabarta, don yana iya zama mata abin magana, abin zargi a cikin al'umma. Za ta iya zama abin ƙyama, ai mijinki ma bai wani damu da ke ba, a gaban ki yake kula wance, yake soyayya da wance. Wannan ba girmama mace bace gaskiya. Insha Allah da fatan zai gyara, Allah ya gyara mana baki ɗaya.
To masha Allah, sai malama shi ma Malam Aliyu Abdullahi Lere gaisuwa yayi, sai Yakubu Manci Maiko shi ma yayi gaisuwa, sai Zahraddin daga Katsina shi kuma ya ce malama, kamar misali a ce namijin da baya waya a gaban matar shi, yana da 'yan matan, amma ina ga in ba na yi kuskuren fahimtar shi ba, in ya tashi wayan baya yin a gaban matar shi.
Sai ya fita waje.
Eh, sai ya fita waje.
Ita kuma sai ta bi shi ta ji kwakwaf.
Yawwa.
To wata ran ko za ta halaka. Ai ba a ce ta bi shi ba. Fajtanibu kathiran min az-zanni inna ba'da az-zanni ism wala tajassasu.
Na'am.
Tunda har ya keɓanta kanshi don kan ranta ya ɓaci don mutunta ta, to kamata ya yi ta kiyaye, ta taya shi kiyaye ɓacin ranta kuma ta taya shi kiyaye mutuncinta, don da dama addini bai ce dole sai ya zauna da ita ita kaɗai ba.
Na'am.
Addinin musulunci aya ta zo a cikin Alkur'ani mai girma ma an ce a fara da biyu.
Na'am.
To sai ita ta ci nasara aka fara da ita ita kaɗai har aka yi tsawon zama.
Na'am.
Sannan kuma nuna ƙauna da kishin matar shi da yake yasa yake ɓanta da wata a waya don ya gaisa da ita.
Na'am.
To kawai shine lil maslaha kar ta bi shi ta ci abin da ranta zai ɓaci.
To Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma malamai barka da ƙoƙari na wannan lokaci da muke ciki.
To alhamdulillah.
Alhaji Ibrahim Muhammad Baban Lukman.
Alhaji Ibrahim, muna tare da kai.
Gaskiya wannan ba ƙaramin karatu ne kuka kawo ba. Ba abin da za mu ci da ku sai da Allah ya saka muku alheri, Allah ya biya ku.
Muna godiya.
Kuma a daɗa jawo hankulan mazajen nan waɗanda suke nuna matayensu masu kyau ne. Su suke ƙoƙari su cusa wa matayensu wani abin da yake haramun ne. Ka nuna matarka kyakkyawa ce, wanda kake tare da shi ƙoƙari yake ya neme ta, kai baka sani ba, saboda kai ka nuna cewa ya neme ta don baka yi kishin ta ba, da ka yi kishin ta da baka ɗauko shi ka kawo shi gidanka ba, ka ko kuma ka fita da ita kamar yadda malama take bayani. Saboda haka a gurguje, tunda ba ni kaɗai wani, a daɗa jawo hankulan irin waɗannan matayen. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
To To muna godiya Alhaji Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan ya sauka akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masha Allah, da wa muke magana?
Da Fatima ne.
Na'am?
Da Fatima ne da Gasa.
Fatima daga Rigasa. Malama Fatima, muna tare da ke. Muna tare da ke Malama Fatima.
Fatima zai Allah saka da alkhairi.
To Malama Fatima gaisuwa tai, to muna godiya.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, muna godiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malama afwan, ki dan rage akwatin talabijin ki ko kuma rediyo ne kike tare da shi?
To ina gaishe da malama.
Malama, ki dan rage abin akwatin talabijin ɗinki.
To na rage.
To alhamdulillah, muna jin ki malama. Da wa muke magana?
Hafsa ce daga Plateau.
Hafsa? Daga Plateau. To muna tare da ke Malama Hafsa.
Gaskiya muna farin ciki da abin da malama take faɗa mana.
To alhamdulillah.
Sai dai akwai wani maganan da ta faɗa ne.
To menene shi?
Wanda shi kamar shi namiji haka da za ka zo ka nuna mishi abin da Allah ya ce, Annabi ya ce. Tsarin addini ba tsarin son zuciya ba. Amma kuma zai yi wahala ne in ka faɗa mishi ya amfani da abin. To gaskiya muna roƙon malama ta ci gaba da maudu'i akan hakan. Allah Ubangiji ya sa su gane.
Amin.
To amin, muna godiya.
Allah Ubangiji ya ƙara basira ya ƙara ci gaba.
Amin amin. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ina magana da Usman Sa'id daga nan Rigasa.
Da wane?
Usman Sa'id daga nan Rigasa.
To Malam Usman, muna tare da kai.
Muna muku maya da Abin da kuke gaskiya a cikin shirye-shirye da kuke yi.
To. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
To ina so malama su jawo hankalin mata ga yin da suke gaba da mutane su a gida.
To Malam Usman, kamar ka ɗan sauka akan maudu'in da muke, malama ta yi mana karatu ne akan maganan kishi.
Na na.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To masha Allah, da wa muke magana? To muna amsawa, da wa muke magana?
Muna magana da Malam Suleiman nan Tudun Nufawa.
Malam Sulaiman, muna tare da kai.
To muna fatan alheri kuma muna ma malama barka da zuwa.
To malama tana amsa. Eh.
Maudu'i mai ma'ana mai amfani ga dukkan musulmi.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
To amin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Tambayar da nake so in yi na ƙarin bayani game da wannan maudu'i. Kamar mata gashi Allah yana jarabtar mu da auren mata wanda suke da sani. To sai a waye gari kuma wasu abubuwa wanda ya shafe su idan aka mazajen suka karanta musu shi ba sa ɗauka. Irin wa'annan mata su ajiye sanin sannan kuma su ɗauko wancan son zuciya tasu su yi amfani da shi. Har ya kai ga samun saɓani. Ina jan hankalin malama da Allah ta ji hankalin mata ta musu nasiha.
To masha Allah, Malam Sulaiman.
Gida lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke magana?
Barka da raka, ina kuma malama barka da raka, fatan malama ta kuma gida lafiya.
To alhamdulillah, malama tana amsawa.
Mai magana karkon bugawa Ibrahim Zamani abokin kowan kwan karatu a Rijana.
Garkuwan?
Garkuwan mabuga waya.
To.
Ibrahim Zamani abokin kowan kwan karatu a Rijana.
To.
Na. Kina jina?
Ina jin ka Malam Ibrahim, Malam Garkuwa.
Kamar mutum ne yana da mata guda biyu.
Na'am.
Sai ɗayar ba ta masa dai da'a haka da ladabi sosai.
Eh.
To shi kuma sai zo amma dukkan haƙoƙinsa, haƙoƙin da Allah ya dora a kansa duk yana biya musu haƙoƙinsu. Komai da komai daidai gwargwadon iyawarsa.
Na'am.
To amma wani ɗan ihsani ne daban, wani ɗan jin daɗi haka na daban, sai ita waccan wadda ba ta jin magana sai bai cika mata ba, sai wannan wadda ke jin magana sa ita ce ke ma wani ɗan ihsani daban, to sai wata ta nuna kishi. To kamar wannan ta kamata ta nuna wani kishi inda ya ce ba ta mashi da'a ko kuwa ba komai?
Kamar ina fahimce ka kamar yadda malam, kamar mutum ya riƙa kyautata mu wacce tafi kyautata mai ko?
Yawa, eh, sai yana son kyautata mata, amma dai duk haƙoƙi da irin wanda suke dai sun zama farilla da wajibi a kansa yana yi. To amma kuma yana wani isa ne wanda ya ɗan danganci dai wannan ra'ayin kansa ne. To sai wata wanda kyauta ma wata ke kyauta mashi.
To.
Sai mata shi ne kuma wata ya tauna kishi.
To malama za ta abin nan, muna godiya.
Kyauta mashi ita ma.
To muna godiya, malama za ta abin nan. Muna godiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, ki ɗan rage akwatin talabijin ɗinki? Malama, ba ki rage akwatin talabijin ɗinki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masha Allah.
Ina muku fata alkhairi.
To alhamdulillah, muna amsawa.
Sunana Mariya Nasir Yan Ladan.
To Mariya, muna tare da ke.
To ina muku ma fata alkhairi, kuma ina yi ma malama addu'a, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin, amin.
Mun ji karatu kuma gaskiya karatu ya yi, malama Allah ya kai ki gida lafiya.
Amin, amin, malama Mariya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin.
Shukran jazilan. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Al'amin Babati.
To Malam Al'amin, daga ina?
Ina kira daga hanyar Malam Bello.
Malam Al'amin, ka kira layin da waɗanda suke waje ne. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam, ina wuni?
Lafiya lau malam, ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka? To muna tare da kai, da wa muke magana?
Ba magana da Bello Usman daga nan Faskari Road.
To Bunu Usman, muna tare da kai.
Ina muku fatan alkhairi da fatan Allah zai mai da malama gida lafiya.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Malamai, barkanku da ƙoƙari.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke na bera da kasa.
Injiniya, muna tare da kai.
Mun ji karatu, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To tambaya ta ga malama shine, matar da kuke zaune da ita.
Eh.
Sai Allah ya zo maka wani ni'ima kake so ka ƙaro aure.
Eh.
Sai take maka addu'a Allah ya sa wannan ni'ima ta kauce maka.
Eh.
Domin ku zauna haka, ita ta yadda ta zauna da talauci da koma menene saboda kishin da take maka.
Eh.
Ba ta so wata ta shigo. To wannan yana daga cikin kishi ko ko ba cikin kishi?
To.
Da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, malama za mu amsa tambaya Alhaji Ibrahim, ko da shi Alhaji Ibrahim Baba gaisuwa ya yi. Sannan sai ya ce kuma don Allah malama ki ƙara jawo hankalin maza masu nuna ma matansu. Ban sani ba ko shugabana ya rubuta ƙarshen wannan tambaya, ko malama kin fahimci tambayan? Ya ce mata waɗanda suke nuna ma matansu tsananin kishi, suke maza waɗanda suke nuna ma matansu tsananin kishi, ya halatta miji ya nuna ma matar shi tsananin kishi saboda yana son ta?
To sai dai tambayar bata fito sosai ba.
Eh.
So amma a iya tawa fahimta shine, ai annabin rahama an ce ya fi kowanne namiji kishi. To amma shi yana mallaka kishinsa. To kin ga tsanantawan bai yi ba.
Na'am.
Ana so ya zama wa baina dinillahi wastun bainal ghali wal jafi.
Na'am.
Shi kanshi addinin Allah tsakiya yake tsakanin wanda ya zaƙe da wanda ya ƙure.
Na'am.
To duka a yi dai saisa saisan, ina kamar zai fi ba da fa'ida insha Allah.
To Allah saka da alkhairi. Sai Fatima daga Rigasa, ita kuma gaisuwa ta yi. Sai Malama Hafsa daga Filato, ita kuma ta ce kamar Irin maganar da kika yi, malama, kika ce idan miji yayi abu sai a yi masa magana akan cikin nasiha, to wani mijin ko an mai abin nan din ma akan nasiha baya fahimta.
Ba kowane namiji ke fahimta ba, kowane namiji Allah yana halitta shi ne a bisa ɗabi'ar shi, kuma yana rayuwa ne a bisa ɗabi'ar shi. Ina fata kin gane. Kowane ɗan adam yana da tashi ɗabi'a, wani mai sauƙin hali ne, wani mai kaifin hali ne, wani mai saurin sauka ne, wani kuma kafin ya saukar sai a hankali. To wannan mijin za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, kafin ka samu nasara akwai aiki. Sai dai abin da zan jawo hankalinta a nan wurin shine dole sai ta yi haƙuri. Ban taɓa manta mahaifinmu yakan ce ku yi haƙuri. In muka ce baba mun yi, ce a'a, ana cin nasara ne wajen yin haƙuri mai yawa. Amma aka ce kaɗan za a yi, ba za a samu haƙuri ba. Innama sabru inda sadmatul ula, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To abin da nake son ja hankalinta a nan shine ta yi haƙuri kuma ta haɗa da addu'a har Allah ya ganar da shi.
Masha Allah, sai Malam Usman Sa'id Rigasa, shi kuma gaisuwa yayi.
Alhaji Ibrahim shi ya yi magana ne akan mutanen da ke ganin kyan matansu kuma suna tutiya da kyan matansu, suna ɗaukan su suna kai su wurare da bai kamata suna kai su ba, kamar yadda malama ta yi. Shi ne sai a ƙara jawo hankali mutane da suke tutiya da kyan da matan da Allah ya ba su suke da shi, har su zo su wuce hurumin shari'a.
matan
Talla ne malam. Wannan namiji shine at the youth ɗin, wanda baya kishin matar shi, talla ya tafi yayi. Talla ne in wannan ya tanka kiga har irin su ma har daɗi suke ji malam. Su riƙa jin daɗi, ai an kula matar su, ai mai kyau ce, mai kaza. Wannan shari'a bai yadda ba gaskiya. Kwata kwata bai a cikin shari'a. Tunda annabin rahama ma an ce matan shi ba kaman sauran mata ba ne. Lastunna ka ahadin min nisa'i in taqaitunna. To idan aya ta ce in taqaitunna, ba ana nufin kawai su kawai su ji tsoron Allah ba, ai har mazan ma ana so su ji tsoron Allah. To saboda haka su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah, su tsaya inda Allah ya tsare su ya kuma tsaye da su, kar su wuce hurumin Allah kawai. Kishin mace shine adana abin da kake so kuma mai kyau, lulluɓe abin da kake so mai kyau don kar wani ya gani ya ƙwace maka. Dan shedan shine na uku zai shiga ciki kuma sai ya farraka abin. Allahu ta'ala.
To Allah ya saka da alkhairi malama. Sai Malam Suleiman Tudun Nufawa, shi kuma ya ce a jawo hankali ga matar da zaki ga tana da ilimin addini amma sai ta riƙa aiki kamar ko kishin irin na waɗanda kamar bata da addinin.
To alhamdulillah, abin da nake so malam ya gane, akwai su suna nan da yawa. Sai dai ilimi daban, ɗabi'a daban. Sai dai ita mace mai ilimi ana so ta siffantu da abin da ta karanta. To shine mace mai ilimi. Duk matar take da ilimi bata siffantu da abin da ta karanta ba, to jahila ce. Su kai ya danganta masu ilimi da wa'annan. In na zo na karanta Qur'ani, suratul Ahad ko suratul Ikhlas ko suratul Nas ko Falak ko suratul A'la. Ina fata mun gane. Baya nuna cewa ainihin ina da tsananin sani. Abin da yake so mutane su gane kenan. Duk inda wadda ta sani take, dole akwai abin da za ta yi ta tsoratar da kanta kuma ta ji ta tsorata. So duk matar da ba ta aiki da iliminta, ta san makomarta, da gangan take yana ta shiga hurumin da Allah subhanahu ta'ala ya iyakance kar ta shiga. Wanda kuma sakamakon ta yana ga Allah subhanahu wata'ala. So amma mata masu sani suna nan da yawa waɗanda suka san haramcin abubuwa kuma suke nankaya, suke nutso a ciki da baibayi suke yi da waɗannan haramtattun abubuwan, duba da sun san makomarsu. Allah subhanahu ta'ala ya shirye da su gabaki ɗaya. Amma abin da yake so ya fahimta shine ilimi daban, ɗabi'a kuma ta ɗan adam daban. Allah ya samu dace.
Amin ya rahmatu. Malama, sai shi kuma garkuwar mabuga waya sai yake cewa mutum ne yana da mata biyu, amma daga cikin mata biyun da yake da shi sai guda ɗaya ta fi kyautata mai, to dukansu kuma shi ma yana kyautata musu. To amma zai iya ɗan keɓance wani ihsani ga ita wacce ta fi kyautata mai ɗin?
Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa ilaiha. Idan ya tashi biyan kujerar maka, ya fara biya ma wadda take kyautata mai. Ya fara biya ma wadda ya tafi kyautata mai. Idan umara zai ba da, ko da ita ce amarya tafi kyautata mishi, to ya kaita. Waccan za ta hankalta. Akan kyautata ma mace wadda take da ɗabi'antuwa wajen kyautata ma miji ne dan ɗayar ita ma ta koyi. Sai kiga an zo ana to ke ma banda abinki, ki durƙusar da kanki mana. Ki yi kaza mana, ke ma ki samu irin wancan. Ai mun gaya miki zafin zuciya bai yi ba. Ki kyautatu wajen yin abu kaza. Mu muna ba mata shawara irin mu, ƙawayen mu, yayyin mu da ƴan uwa waɗanda suke yin abubuwan da zaka ga yarinya ya karama an auro ta, amma sai tafi kyautata mijin akan Ita waccan ɗin.
Na'am.
So in ya tashi ma in hutu zai je London ya tafi da ita. To ɗaya in ta samu ta sassauto ita ma ƙila dalilin wannan abin Allah ya shirya da ita, Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Rahman.
Sai Malama Mariya Ladan wanda ita ta bugo ne ta gaisuwa ta ma malama fatan alkhairi. Sai Bono Osman shi ma gaisuwa yayi, sai injiniya Rigasa shi kuma in na fahimci tambayar in ban yi daidai ba shugabana sai ya gyara mai, sai yake cewa matar da kake zaune da ita kake nema ka ƙara aure, sai ta ce in ka ƙara auren ta riƙa maka fatan dai jafa'i saboda auren da zaka ƙara. In ina gani Saboda ni'imar ta gushe, wanda yayi aure kwan masa zauna da talauci.
Saboda ni'imar ta gushe.
To na sanya wannan a mizanin rashin kishi. Ba kishi a nan wurin kawai. Ina fata kin gane. Babu kishi a wannan, wannan ya zama wani nau'i na daban ko na jahilci ko kuma na ƙauyanci. Saboda ita wadda zaka auro ɗin ko kuma wadda za ta shigo cikin gidan, kila ita ce mai riƙe 'ya'yan mata, abin da ba sa ganewa kenan. Sai ya auro mace sai kiga ita ce silar zaman lafiyan cikin gida. Sai ya auro mace sai kiga ita ce sila ta wanzuwar wani arziki da ke cikin gida. Sai a auro mace sai kiga ita ce sila ta tarbiyyar 'ya'yan da ke cikin gida. Ban taɓa mantawa wata mata, afuwan in ba da misali ƙwaya ɗaya. Yana neman siyasa, yana neman wani mukami a gwamnati. Ita uwar gida ba turanci, ba ilimin boko. So shi kuma duk wanda yake neman mukami, tunda ba kowa ba ne a cikin mutane wanda suke siyasa suke kishin matansu. Wani zai fito ya ce na sa matar shi a kujera kaza dan kaza dan kaza. Duba da akwai inda suna nagartattun mazan masu ɓoye matansu dan kar su nuna su dan siyasa, a lokacin da mace za ta fito ai ba addini ba ne. To sai ya ce yana neman yar boko. Sai je ya auri anti ta 'ya'yan da take yake karantarwa. Anti aka zo aka yi aure. Anti ta dinga bin ita wannan uwar gida. Tunda kin ga Allah ya bashi mukamin nan, an yi siyasa ya samu. Ki zo a wuri kaza akwai inda ake karatun
Yaƙi da jahilci.
yaƙi da jahilci. Ki ɗan koya. At least ko word ɗaya biyu kika ɗan jefa sai ki haɗa da Hausa. Ke ce dai Your Excellency ɗin. To girman gidan kamar wannan yarinya ce ta sa in je in koya, sai ta ki. A'a. Akai akai ta ki. To sai ya zama ita wacce ita ce Her Excellency. So ta faɗa ya haɗa su da uwar gidan, da haƙurin da amaryar take, ta kalle ta tace January kawai, jibe ta February, March da ita. Har ba sai bala'i ya tashi. Da bala'i ya tashi ta yi ta yi ta yi ta ƙyale ta koma ɗaki tana dariya, bata san January ba, bata san February ba, bata san March ba. A'a. Yarinya ta dawo sai ta ce menene? Sai ta ce ai ɗazun nan amaryar babanku ta gama zagi na. So yarinya ita ma sai ta zagin amarya. Suka haɗu dai suka ci ma amarya mutunci. His Excellency ya dawo, uwar gida da ya suka haɗu suna ta kuka, me ya faru? Ai yau amaryarka ta zazzagi mamanmu. Sai kira ya ce me kika ce? Ta ce na ce mata March, April, May, full da ke ina fata mun gane irin sunaye ne na watanni. To da ango da ita amarya sai aka durƙushe aka dinga dariya. So wannan shine silar shiryuwa na wannan uwar gida.
Ta koma makaranta.
Har ta je ta koma makaranta bayan ita kuma amarya ta riga ta ɗare a kujerar mene?
Her Excellency.
Ta ɗare a kujerar Her Excellency.
Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
To amin ya Rahman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke magana? Lafiya lau, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sunana Zahar na kiran ku daga jihar Plateau, Najeriya.
Zaharaddin, muna tare da kai.
Gaskiya alhamdulillah, wannan maudu'i ne da duk wani mai kishi musulmi zai so shi. Amma ita wannan malama da kuka kawo ta taɓo duka gefen biyu.
To alhamdulillah.
Gefen mazan da gefen matan, komai ba ta ɓoye komai ba ta ki, Allah ya saka mata da alheri.
To amin, Malam Zaharaddin.
Wannan gidan TV na ku Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
To amin ya Rahman.
Ba ka irin kiran da muke da sauran tashoshin TV da rediyo su dinga yi.
To masha Allah.
Ya fi waƙe-waƙen banza da fim ɗin banza da wofi da suke sa mutane.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, amin. Allah ya sa, mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Yusuf Sadiq daga Kinkina.
Ya ban ji sunan ba, malam?
Daga Kinkina.
Abdullahi?
Sadiq daga Kinkina.
Abdullahi Siddiq, to muna tare da kai.
Yawa, ni abin da ke son faɗa shi ne yana da kyau mutum ya hana matar shi kwalliya in za ta fita saboda kishi.
Okay.
Yawa.
To malama za ta amsa insha Ar-Rahman. To muna godiya. Ta Malama Zahraddin daga Filato gaisuwa ya ce yana maki fatan alkhairi, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Sai kuma Malam Abdullahi Sadiq Kinkinau ya ce ya halatta mutum ya hana matar shi kwalliya in za ta fita?
Saboda kar ta ɗauki hankalin wani, zina kenan. Zina ce.
Na'am.
Ai kwalliya ƙawa ce, wasu malaman suka ce hijabin ma aka sa a rufe.
Na'am.
Zani zai iya ɗaukan hankalin namiji.
Na'am.
Lace ɗin da ke jikinki zai iya ɗaukan hankalin namiji.
Na'am.
Balantana an yi ma fuska fenti. Sai ba a ce ta fita da ƙazanta ba, kuma ba a ce ta ƙawata fuskar ta don ta janyo hankalin wani.
Na'am.
Shine, amma kuma kar ta fita da ƙazanta.
To alhamdulillah malama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya saka miki da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗinki, ya ma zuri'arki albarka, ya maida ki gida lafiya. To alhamdulillah, zan miƙa abu magana zuwa ga shugabana ya rufe mana shirin da lokaci ya gabato.
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah wanda ya ba mu ikon yin wannan zama na kusan awa 2. Kuma lalle malama ta yi karatu mai zurfi akan abin da ya shafi kishi, kuma kamar yadda wani mai kira na ƙarshe ya faɗa cewa malama ta taɓa kowane ɓangare, ɓangaren su maza da kuma ɓangaren mata duka baki ɗaya. Abin da ya rage yanzu mu ba malama minti 1 ko zuwa 2, idan tana da wata nasiha da za ta yi mana wacce za ta zama murfi ga wannan karatu da ta yi mana, sai ta rufe mana da shi kafin mu rufe shirin baki.
To alhamdulillah malama, cikin minti 1 ko
To alhamdulillah, nasihar da zan yi ma ma'aurata gaba ɗayan mu shine mu riƙe mutuncin juna, mu san haƙƙoƙin juna da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mana don mu gudu tare mu tsira tare. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mu kiyaye haƙƙoƙin Allah, mu kuma mutunta ƴan uwanmu da mazajenmu, mu kiyaye musu mutuncin su cikin gida da waje, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai za mu rabauta insha Allah. Allah ka datar da mu alkhairin duniya da lahira.
Amin ya Shukran jazilan malama.
Insha Allah.
To malama, akwai bayani da zaki yi?
To alhamdulillah malama, bayanin dai da zan yi shine ina godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya saka da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat mu. Masu saurare, masu kallon mu da saurare, muna godiya ƙwarai da gaske a gare ku waɗanda kuke zauna tare da mu har tsawon awoyi 2 malama tana mana wannan karatu. Muna godiya ƙwarai da gaske a gare ku. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu ikon wannan zama tun daga farkon shi har muka zo ƙarshen shi. Ina godiya ta musamman ga ita malama, Allah maida ta gida lafiya. Godiya ga shi madaukin nauyin shirin, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe, wanda yake ɗawainiyar ɗaukan nauyin wannan shirin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya sanya ladan cikin mizanin hasanat ɗin shi, ya mazuri'ar shi albarka. Godiya ta musamman ga shi shugabana Malam Abdulrahman Bashir Adam, wanda ya gabatar da ni ya kuma zauna tare da mu, duk da ba al'adar shirin ba ne ya zauna ɗin, malam ya zauna saboda ya ga shirin ya tafi yadda ya kamata. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Godiya ta musamman ga su ma'aikatan wannan gida na DITV Alheri Radio, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah subhanahu wataala ya saka muku da mafificin alkhairi. Jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, sai kuma ni Aisha Musa Umar da na jagoranci gabatarwa tare da shugabana Malam Abdulrahman Bashir Adam, nike cewa Allah subhanahu wataala ya kai mu wata alkamis ɗin ƙarshen mako. Ina ma masu sauraro ban kwana, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.